Looking for the best in African entertainment? The African Movie Revolution is on at AfarivoMovies.com. If you enjoy action, adventure, romance, comedy, horror, suspense, and drama, musicals, and family films, visit AfarivoMovies.com, where you'll find premium African movies in all these genres and in all these languages: English, French, Swahili, Yoruba, Lingala, Hausa, and Twi. At AfarivoMovies.com, the African movie revolution is on.
Kina shagwaba ni. Kina son ki mai da ni wani ɗanyen yaro.
Allah sarki Alhaji. Ai duk duniya ba ni da kowa ba kai ba. Dole in mai da kai yaro ƙarami. Dole in dinga tarerayen ka. Ina tallafar ka. Yadda ka san kwai akan fa. Haka nake maka yadda ka san jariri mahaifiyarsa na ji da shi. Dole in ji da kai. Ai haka ake son mata su dinga ji da mazajensu. Ubangiji Allah ya kiyaye hanya ka fita. Allah ya bada sa'a. Allah ya sa ka je lafiya ka da lafiya ya mai gidana. Ya mai gidana abin kaunata.
Da ba a san asalin kuli-kuli ba, da sai a ci mana daga kamfani take.
Ta ji wata hauka. Yo dubu nawa aka yi abin da ya fi kuli-kuli a kamfanin? Da yawa wani kuli-kuli. Ina lalle da sauranki. Mai gidana, Allah ya kiyaye hanya. Allah ya kai ka lafiya, Allah da kai lafiya.
Mai gida, ina da magana da kai.
To ina.
Ke mai kina kare.
Girkin nawa? A yin rina na ye. Yau jama'a za a ci amana ta. Idan kina son magana da mijinmu, yau girki na ne da ni za ki gaya mun in gaya masa.
A'a. In girkin ki ne ba ta da haƙƙi. Auren ki nake, auren ta.
To. My sweetheart.
Ne.
A'a. Ma'ana dai amana ta za a ci ko? Amana ta za ku ci? Girkin nawa? Ai gobe ne kake ɗakin ta a gobe.
To, ina jinki.
Eh, lallai.
Sai ta matsa daga na inda take.
Ba ta.
Allah ya isa. Allah ya saka min amana ta Alhaji zaka ci. Ka biye mata. Ku je duniya ce duk wanda ya ci amana wani wallahi tallahi ba zai gama lafiya.
Sai me? Sai me?
Na gado. Amma ko uban gidanka komai kake naka. Cin amana aure.
Ba abin da nake so in gaya mai gida. Iyaka an kan kana zaune akan kujerar in ta kallon ka ina jin daɗi.
Amira, mama Amira. Kai. Kin san abin da ya janyo irin wannan illa? Da tun farko a ce ke na fara aure ba ni ba zancen wani aure.
Zo ka ji, akwai magana da zan gaya maka.
Ya aka yi? A'a, to ai, haba.
Da, haida, ina Allah ya kama ku. Kiss kuke yi? Ranar girki na?
Ba a raɗa sai dai kiss.
Bakin ta fa na gani Alhaji a cikin kunnanka. Ranar girki na a ci amana ta. Kishiya ta gobe ne fa girkinta. Ka ji tsoron Allah Alhaji. Amma za ka haɗa bakinta da kunnanka. Tana hura maka kunne Alhaji. Tana hura maka iska cikin kunne. La ilaha illallah.
To bakin nata na kiss ne taimu.
Wallahi tallahi ba zan tafi ba. Tashi ka tafi gun aiki. Tafi.
Ba zai je ko ina ba, yana nan. Ba inda zai je, yana nan gidan.
Allah, to ni ba ina zaune, wallahi ina zaune. Dukkan mu sai dai mu zauna a gidan. Girki na ne ba me yasa kuke mun wannan wulaƙanci?
To ai mijina ne, ina da haƙƙi a kan shi.
Kina da hakkin komai banda ɗaya hakkin a yau dai. A yau ba ki da wannan hakkin. Wallahi Allah ba ta da wannan hakkin a yau. Sai dai yan gobe.
Je ciki. Je ciki.
Wallahi ba zan tafi ba. Je a ci amana Wallahi ba zan.
Alhaji, na fasa ka zauna a gidan nan. Je ka, Allah ya bada.
Wallahi ba zai fasa ba, wallahi fita za ka yi. Dole ka fita aiki. Ai ba ke zai tsaya kalla ba.
Zauna.
To, ya zauna, duk mu zaune. Duk mu zaune.
Lafiya lau.
Ba ta nan?
Ba ta nan. Ina ganin ta fita ne, amma ki ɗan jira ki ga ko za ta dawo anjima.
To Allah ya sa.
Salamu alaikum. Alaikum salam. Yar ƙawata. Ina nan kwana biyu.
Sai alheri ya gani.
Alhamdulillah. Bar na ka miki ruwa, kin ji ƙawata. Jiya kuma nake ta neman ki a waya wallahi. Bari in gyara
Samu matsala shi yasa.
Kuma lokacin MTN yana da matsala ne.
Su bar ɗaukar mana hoto.
Har yanzu ma ba mai.
Wannan abin nauyi ne wallahi.
Ya wannan fa? Ba na ko ruwan sanyi ko kuma yar aiki ce kuka samu?
Yar aiki. To uwar ko ki ko me ni ban ma san me ake ce mata ma. Ma'aifiyar ce ta gidan nan. To ke kuma in banda abinki, ya zan ba irin wannan tsohuwar ruwa? Ta zo ta mutu in ƙarasa ga wanda ba tawa ba. Ki rufa ni ki sa ni in mutu maza su kai ni ba mata ba ƙawata.
Gaskiya ne wannan.
Ai shi ne.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Sannu da zuwa.
Yawwa.
A'a.
Kin dawo?
Na shigo. A'a, kin dan jima da zuwa ne?
Na ɗan jima da zuwa.
Allah sarki, ina wuni? Ina gajiya? Lafiya, lau, ya mutan gida duka? Allah ya daɗa rufe asiri. Kai, amma ne farin cikin ganin ki. Sannu da zuwa. Ni ma na fita ne yanzu nan na dawo. Zo mu shiga ciki mana. Ke Zaliha? Ke? Ke?
Menene?
Ashe ke babban mara mutunci ce? Inna ta zo mahaifiyar tawa? Ki hana ta ruwa kuma sannan ki gaya mata bakan magana ba mace mace ga.
Ai in kisan nake da ke
Ƙarya kike, ka kin isa ki ce.
Ke da ni zaki.
Ba zai yiwu ba ku ci ku ƙoshi ku mai min da gidana kamar gidan yan dambe ba. Meye matsala, me yake faruwa? Duk abin da yake faruwa ku gaya min anan, a zayyana mun shi.
Alhaji, ka san dai mun rabu da kai cewa zan je shopping cikin gari. To da na tafi shopping, kafin na dawo, ashe innata ta zo gidan nan. Wai wannan kidahumar matar taka, wannan kidahumar.
Gida na ce ma gida kuma. Wallahi gidan ce ma gida kuma. Kin san wace ce gida kuma? Ba da ni kike yi ba.
Lalle wuyan ki ya kauri.
Kin fi kowa sani.
Ke kin san ba na tsoron ki. Da ba a san musulman anguli ba sai ta ce daga Masar take.
Alhaji. Kai nake ma magana. Ba za a ce wa cikin gidan na yar mai daka ta dinga ce min gida kuma a gidan
Ba gari daka take yi. Ba ta ɗauke ɗauke amma kin sani. Daka take ba ta.
La. Ina gugur ma ne ma. Ka baki mana ka ba wani wa wani illa fa. Danne ta. Danne ta.
Yo Allah na. Wayo. Wayo Allah, wayo Allah. Alhaji, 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 Alhaji.
Bataka, bataka.
Wayo Allah kafata. Wayo.
Bataka, zauna, zauna.
Wayo.
Ai haka abin yake, inda mutum ba zai je bari ba, to ba ko za ka ki gani ba. Wallahi tallahi.
To wallahi wallahi a gidan nan in dai bata daina ba. In Ki daina ba, to wallahi wallahi ni dai kam.
To me ka da?
Eh, haƙuri sita ina, wallahi.
Allah ya ƙara.
Ba da kai nake yi ba, haba sita ina.
Allah ya ƙara.
Wannan munafukar ne, wannan.
Allah ya ƙara, Allah ya ƙara.
Ya haƙuri ka ji.
Wallahi Allah ya ƙara. Wayo, eh, ba komai. Eh, yayi kyau. An nuna bambanci. An nuna bambanci.
Ai na san. Na sani wallahi, rai ne ya ɓaci, na sani.
Kin mutu a haka.
Amma da buge ni, Allah ya ƙara.
Eh.
Soyayya ta da ke.
Wata ki bar mana fara na ce.
Ni ban ma ji komai ba ma, sai na ji kaman siyaye ne ya taɓa ni.
Na sani.
Eh, farar hala. Farar hala. Mu je ciki.
Ku je ciki ina?
To gidan Mu je.
Bar mata falo, bar mata.
Ku bar min falo ba. Eh.
A'a.
Ai ko Alhaji, ai ku ba ku da matsala da wannan gwamnati. Ta share muku hanya kawai, sai fantama ku kawai kuke yi.
Kai, ba za ka yi mamaki ba sai yanzu da muka sake samun ƙofa. Domin yanzu ne muke da lokaci, muke da dama. Yanzu an ce za a ƙara shinkafa, za a kukkulle boda boda, za a yi duk. To yanzu ina da raguwa dama, duk na sa an kulle suto ɗin. Na sa an kulle suto. Kuma ba wai na kulle ba ne, a'a, maimakon a fito da ita sai dai a rinka karowa ana shigarwa, ana daɗa kullewa. Sai an gama gwamnati ta ƙara kuɗi sai kuma mu rinka fito da shi.
To tun fa ba a yi ƙarin ba kenan, ina kuma ga in aka yi ƙarin?
To ai shi ne. Ai mu ai talaka sai sha wuya daidai kasuwar mu.
Dama ai kwanciyar wani tashin wani.
Yaha.
Amma fa gaskiya a wannan lokacin talaka yana jin jiki wallahi.
To ai shi ne.
Yana gasuwa. Ko da yake
Ni ba abin da yake damuna sai matsalar gida.
Kamar ya?
Mata ne, ga wannan ka kawo ka zube musu, ka kawo wancan ka zube musu, an ɗinka wannan, an sa wannan, an yi mai, an gama wannan. Amma kuma yadda an ƙoshi, shikenan sai kuma a kama hararar juna. Sai fada.
Fada?
Eh, fada.
A laifinka ne. Ai shi gida in ya zauna lafiya laifin mai gida ne, in kuma aka yi tashi hankali daga shi ne. Ai tun da su biyu ne kawai ka rufe ƙofa ka karo biyu.
Ko?
Allah ko bi maganin biyu.
Ina an haɗe nan a haɗe.
Shi ne kawai, kai kuma kana tsakiya an rigima ta tashi sai dai ta kaɗa ƙafa.
Gaskiya ne. Abin da ya sa ma matan ma ka tara su yana da daɗi. Amma ba ka tsaya ga mace ɗaya ba, ta tafi da bai shi kenan sai ta dawo kuma.
Ni ma ɗin taladan noma ce.
To ka gani, ai matsala ce. Matsala ce.
Ni dai kawai na ga haka ya kamata.
Kuma gama wannan abokina ne nan.
The federal government stated that all the yellowish ladies in the state and the country as a whole are going to be jailed for 50 years imprisonment.
Ki shiga?
But
Federal government ta bi miji.
Me kuma ne maka ina karatu na?
Yau, kun zo kun samu fanko? To bari in gaya muku. Gaba ɗaya rainin wayan naku na ga wani sabon salo yanzu aka fito da shi. Na ni kuma ana nema a yi da ni. To babu wacce ta isa, duk cikin ku babu wacce ta isa ta yi da ni. Tunda ai ni na kawo.
Hankali da Allah, in kana magana ka dinga ƙasa ƙasa da murya.
To bari in gaya miki magana da zaki ji. Ki shirya, ki shirya, ki ƙara shirya, aure zan yi.
Eh?
Aure zan.
Alhaji, Me ka ce?
Abin da kunnen ke gaya miki shi na faɗa.
Ta gyare muku can. Ni na yi nan. La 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 la, mai sama Allah. Begen da nake ya zo shi, na yi ziyara, wanda nake son aure, na yi dabara, yau na zama matar aure, mai sama
Kin zama illa a gurin miji mai auren ki, ko kwa ana so ko ba a so sai na yi.
Domin gidan ka ƙaro, wallahi Allah, sai kun maka a gida.
Ku mun rubrum, ko za ku niƙa ni sai na yi, ko za ku daka, wallahi sai na yi, ko ƴar mutiya.
In ka to taro, uwa ina nan gida sai na ɗauke ka, sai mun maka lis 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 lis.
A kwakwa koma gida a ci tuwon dawa. Ai, a duniya ina son ga kala. Ka san gidana in wannan ta shiga gidana.
A haba.
To haske gidan za ta.
Ai ba magana.
A ana magana. Ai dan haka ake son in Allah ya hore ma.
To.
To gidan ma a ga alama.
To ai shine ai.
Ka ajiye irin wayan a gida, ai ka ajiye wannan.
Ai kai da fitina har abada.
A'a, haba.
An ƙara fitina.
Yo, ba sai dai ka fita da motar ba ka dawo ba inda za ni.
Gashi kuma amma dai kai sauri ka gama da Allah mutum.
Ina nan zaka ce in saurin gama.
Ko dai za ka sallame shi.
Ai sallamuwa. Ai kin ga na tafi to shi ma tafi.
Ah, wai haka?
A'a.
Ba yadda zai na zame ma alaƙaƙai.
Kai dai ka yi magana ka iyakai kanka, kar ka salƙayo da ni, ka karya min bajet.
Shi kenan. Ku haɗa zance ta.
Ai ni ban taɓa sanin haka kake mai kyau ba sai da muka haɗu da kai ka yo kusa da ni.
A dai hanci ne akwai hanci a gurin nan.
Ai inda na fara kallon ki na ce wannan su duk inda take sai na nemo ta.
Allah.
Da na ganki a wani kasan da Abdullahi Mai Kana yayi.
Oh, kana nufin na talla sarauniyar kyau ɗin nan da aka yi.
Ina wanda a wani fim da na gani.
Titanic.
Wane ne ya ji rauni ya mutu babarsa ta shiga wahala da tsinke-tsinken magani kuka zo kuna wasu waƙoƙi.
Shine Titanic. Eh, Titanic sunansa.
Daga nan nace sai na Kin san horiya ta Allah ce. Da ni edita ne.
Allah.
Sai ta ƙare
To gaba gaba na koma kimarama.
Suka sa masa hadis.
Sai aka sa maka tayi asan gis.
Wannan wani yaron mu ne.
Allah.
Wani yaron mu ne.
Da fitila yake daga aiki yau.
Mai san koko?
Yaron mu ne wannan. Ai da
Fitila yake daga. Ta tara.
Wai kai ina ruwanka ne? A'a, ni na rasa da wa nake zancen da kai ne ko da shi.
A'a da shi.
Wannan karki damu da duk abin da zaki ga yayi ko kuma ya da Hassan Gate da Didi abokan juna ne.
Eh.
Kuma ya san su sosai.
Kuma so kike a koran ni sai in tafi in ƙyale ka.
Eh?
Sai in ƙyale ka ka ja motar.
In kuma kai baka tafi ba ni sai in tafi ba?
A'a.
Ni sai in tafi kanka.
A'a. Ke tafiya ki da illa. Shi kuma tafiyarsa da matsala.
To shine dai.
To wai ni bebe. Ba za ka ce mishi ya tafi mu ɗan yi hira sosai na soyayya ba?
Ya kike hango haka. Wannan ya tafi akwai matsala.
Ko matsala.
Akwai dai matsala.
A to ni gwanda ya tafi in ba haka ba zan koma cikin gida gaskiya.
Eh?
Mm.
To in sha'a kike wannan ta kwana ƙofar gidanki ce ne ta. In dai kina sha'a ta to wannan jan tantan ma ya fi sauƙi ya fi sauƙi.
Ya wata dai.
Ai ni na ga yadda kake a tsinan kana ja.
Au, ashe ba kuɗin kenan duk barazana ne.
Ai to ai wakin tawun ce. Kin ba gani irin ta.
Babu.
To ni me zan yi da mara kuɗi ni ka?
A'a ke tuna.
Abata ta cuci kanta. Ke kin cuci kanki.
Me na cutan kai a ciki?
Wallahi da sai dai ki tsaya wannan wanke kan.
To, alhamdulillah gashi kun jerere ras gwanin sha'awa. To mun gode Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ba mu damar ganin wannan rana mai arziki da albarka da farin ciki.
Gaskiya ne.
Yawwa abin ni ya faranta mana yadda ba kwa zato. To fatan da nake ku zauna lafiya ku bi mijinku sau da kafa kuma ku ne manya iyaye a gidan nan da ku za wa'annan yaran za su koyi da ku.
Lalla! Ji shi.
Ɗan iya yi, ɗan kinibibi ba a koya musu tun a gidansu ba, sai da suka zo nan gare mu za a ga kenan a koya ko. To wallahi har kai har su kun yi kaɗan, har mai gidan da ya kawo su.
Ke kika kula mata wannan zaƙin zaka fere mai gida da fira kabewa a tsakar gida. Wallahi tallahi yadda ka kulla ko, to haka zaka kwance shi. Wallahi.
Allah gafara nan an kasa da ke.
An gafara ta kai ma kai ma.
Ah, jama'a, assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Min wa alaikas salamu abokina.
Yau rana ce wacce na auro farare masu ilimi, masu hankali, kuma nutsatsu.
Wannan gaskiya ne.
Don haka, ba riga ba ma, ni ma nan. To za ta tura ni, za ta tura ni. Haka suke.
To kaga a'a, ni duk wannan Alhaji, ni zan tafi.
Ai,
To tafiya za ka yi kuma da ka bari a baka ɗaki kai ma a cikin gidan.
Ai ko a haɗa ka da ɗaya daga cikinsu.
Wa ɗin ni a garin gaba gaba ake?
Kai ne gaba gaban, duk ku ne duk gaba gaban da kai ne.
Ango, a sha da lafiya.
To na gode.
Kinga.
Eh, na gode.
Gashi mu tafi.
Madalla.
Wai tun yanzu?
Mu mun san ƙarshen alewa ƙasa. Kuma mu ɗinnan duwawu ne, mu ɗinnan kujera ne duwawu ke zuwa ita mu a cikin gida.
Wallahi.
Da Allah ki
Ga gaba ce. Tsoron ka za a ji?
Je ki can da kayan korosanki.
Kayan koroso?
Eh.
Oh, ni ce mai kayan koroso?
Eh,
Koroso.
Bye bye.
Eh, kin ga gida dole in Allah ya hore ma ka ga 'yan ɓangaren garaya, ka ga 'yan ɓangaren goge.
Ko kuma ɓangaren ina ne disco.
A'a.
Don't talk about bye bye. Don't talk about
Eh, amma ita yar banza wata tallaga sai ka ce uwaliya. Wallahi.
Bye bye.
Ya gari. Abin da nake so da ke Rabi. Kar ki yadda ki ɗau halin matan nan. Saboda yadda kika san mafarauta banda hayaniya da masifa da bala'i ba abin da suka sa a gaba. To kar ki ɗau halayensu. Saboda na ga tsarinki, sigarki, yanayinki ba irin nasu ba ne.
Ai ni ba ni da time ɗinsu. Ni ba don su na zo gidan nan ba, don kai na zo gidan nan. Su ci gaba da faɗan su ne, ina nan zan ƙwace musu husband. Ina nan zan ƙwace musu miji. Wata na yi maka far. Na kuma yi maka far da idanu. Sai in zo in kara maka da. Ka san me zan dinga kiran ka?
Ina jinki.
Bye bye.
To, na koma ƙwaro kenan.
Eh, bye bye.
Bye bye.
Ya.
To. Duk da ya salo na jan mutum da ya an tsiya.
Ya.
Yawwa.
Ya. Maka girki mai kyau.
Kyan gazu na.
Ba tuwo ba, miyan kukan dawo. Maka fried rice.
To, Kukar ma su sun iya haɗa ta ne?
Ka tsaya ka ji. Maka Irish potato. Maka fried rice.
Akwai wani gashi da na gama ma Amira tana yi na kaza. Kin iya shi?
Au, ai bangar ni na koya mata.
An zo gurin.
So, kar ka damu da wannan matan naka, ba class ɗina ba ne. Ni ina nake da dama in tsaya ina faɗi-faɗi no. Ni ba dan su na zo gidan nan ba, dan kai na zo.
Shekaran jiya inda za ki ga yadin gadanta da faso ta ya gashi.
Oh shit.
Kin ga su da da kika san mafarauta. Ni dai gashi na Allah haɗan da mafarauta.
Kar ka damu, ka samu bye bye.
Ko?
Ya.
Haba.
Ai idan na ce maka bye bye, sai ka ce me?
A kuma in kika faɗi wannan. Ai sai ai.
Wai ni me yasa matan nan naka lokal ne? Kamar ba su waye ba ko ba su je boko ba ne.
Dan dama dama ɗaya dai ta yi sakandare. Ɗayar kuma kai ko ina ga anya ma fa ta yi firamare saboda ta fi kowa gidadanci.
Haka suke, local ne, ina ga miki local. Me za a yi da wannan banza?
Da gida na ke. Sa nake son naka nuna min soyayya.
A'a, haba, hasken ma ai ba ɗaya ba ne.
Ni lokar ce. Amma ka faɗi babu girma, wallahi, ke kuma kin yi kyan ɗan maciji. Ashe da ma haka aure yake in an yi sabon aure? Allah wadarai. To duk na ji abin da kike faɗi cewar wai ni ce jahila. To ki je ki bincika a garin nan ki. Ki tambayi magabatanki kar ta san karni da su. Ni ba jahila bace da ilimi na. Yau farar fatar? Man kantin? Me ba mu sani ba a fannin naki?
To me? Dalla ki gama, ki gama, ki gama, ki tafi, za mu kashe fitila.
Get out! Rufe mun baki kai kuma. Mijin ta ce lusarin miji da bai iya kada kan iyalinsa ba. Ina cikin gidan da nake jin ku na ji ai.
Kin gani ko? Haka nake fam. Wai nan ana magana da miji kamar ana magana da dan mafarauci da mafarauci.
Kwarai da gaske shine ai jarumtar wallahi. Mu tun tala tala muke jerabawa wallahi talla tun tala tala haka kuma za a gan mu. Yadda kika zo haka za ki kwashi kafa ki tafi. Munafukai a gungume gaba ɗayan ku.
Abu ya baki dariya. Banke. Haka da haka.
To ban da su an ce kishi hauka ne? Ba dan kai ba da na duba da na kwaɗa mata mari.
Ai na san zaki aika. Ai abin da yasa kin ga nan turaka ta ce duk ni fa ba na shiga ɗakin mace kowa kowace dai ta kakanta nan. Ina ga saboda ta ƙi nutsuwa ne shine sa ta laɓe. Ai wannan ba ta da nutsuwa sun ko kaɗan. Kin ganta ne ya san a kori kura haka take. Yanzu dai abin da zaki taya ni, ƙoƙarin da zaki yi kamar da Allah ki yi ƙoƙari ki daɗa ɗan wayar da su kamar yadda kika wayar da ni.
Ni ma na wayar da kai.
A'a, ai a duniya ba abin da nake so in ji irin lafazin bakin ki. Ai wannan abu ne har ko tana shi ne duk inda nake zaki ga na biyu na yi gida. Amma malam mace ta yi magana ka ji ta uwa ɗan uwanka namiji ya za ka yi tunanin gida.
Na. Ina ba zai yiwu ba. Zaliha. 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 Wato an mun sata. An sace mun gwal ɗina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dan ɓareriyar sarƙan nan ta gwal da kika sani da ita. Na neme ta sama da ƙasa na rasa. An kama mana ɓeraye gida, an kama mana ɓarayi gida, wallahi ba za ta sa'u ba. A fito, a fito, a fito mutan gida an mun sata. Wallahi a fito min da sarƙata.
Ai shi.
Dan ba da gyatumar wani iyaye suka sai min sarƙa ba. Iyaye na ne suka sai min sarƙa. A fito min da sarƙar gwal ɗina.
Abin da ba taɓa ganin irinsa.
Taɓi jan, ashe ko za a yi ta a gidan nan.
Oh, ke tambaya kin san wasu gorin sa haka yake hawa.
Ba ai da ba a san gudu ungulu ba, sai a ce daga masa take. Mun san yadda aka samu mijin aka auren su aka so.
Ba mu sani.
Mun san yadda kuka shigo, wallahi sarƙa ta. Duk yadda kuke ji sai an fito min da sarƙa ta. Duk yadda kuke ji sai an fito min da sarƙa ta. Wallahi, wallahi ba zan yadda ba.
To me?
Wallahi ba zan yadda ba.
Gobara muna neman kuɗin da za mu
Me?
Alhaji, sarƙar nan ta jan ɓareriya da ka sani ita ce aka nema aka rasa a cikin gidan nan. Na rasa ta, an kama na barayi a cikin gida, an kama na beraye. Wallahi su fito min da sarƙata, da ba zan yadda ba. Wallahi ba zan yadda ba.
Ni fa ba zan baki haƙuri ba, kar ki fasa, wallahi sai an biya ki sarƙan ki a gidan nan. Kar ki fasa.
Ah, ni yanzu ba tashi.
Ni fa ba zan ki kai ki kai magana ba. Wallahi.
Ke magana nake miki ba. Ana muku magana kuna. Na ce sarƙa, matsalar ta sarƙa ce kawai.
Sarƙa ta Alhaji ka san cewa 300,000 na siye ta, na faɗa maka da.
Eh? Abun 70,000?
Ya isa ko da gari?
A'a, ita kenan.
To, za a biya.
To Alhaji na gode. Allah ya saka da alheri, na gode. Ka yi sulhu, ka samu lada. Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara maka buɗi, Allah ya ƙara maka yarwar dukiya. Albarka Annabi Muhammad manzo Allah sallallahu. Allah ya saka da alheri.
Zakiya.
Alhaji, ni kuma mota ta inji nake so.
Inji. Shi ne matsala kawai ko wata za a canza?
A shi ke.
To shi za ka. Ku dai
Ba fa anan ba, yau ba.
Yanzu ku dai ba za ku taɓa nutsuwa ba. Ku dai. Shikenan ku dai kawai kuma da yake kuma ni gaba ɗaya ma gidan nan ban ga amfanin ma in tsaya ni gine-gine ba. Ya kamata in samu jeji kawai in kewaye shi in zube ku a ciki. Tunda na auro mafarauta. Na ga sarkin dawa wannan, ga sarkin dawa ko ɗau, ga sarkin dawa dumurmur, ga sarkin dawa iyayi, ga sarkin dawa tsiwa. Ni dai kawai gaba ɗaya kawai mafarauta na haɗa a gidana. Ku kai ku gama tsiyar ku. Ke, je gyara mun ɗaki. A shiga a gyara mun ɗaki. Sarkin dawa ko ɗau. Ba a magana amma akwai sai an zauna an zugo an zugo sai kuma a fi kowa. Kuma ga za a iya yi ma za a sai haɗe leɓar ake ba a fito da dahir ta mai haka. Daga ce kare zai yi barbar. Ba shi da wani abu sai dai kar a zauna lafiya sai dai ƙirƙiro tsiya.
Yanayinka yanayin ɗan uwanka.
Tsiya dai mu tsiya dai duk wani mai jawo wani tsiya kansa yake jawo.
Eh, ka faɗa haka mana. Dole ka faɗa. Tunda ka kwaikwayi ɗan uwanka, ɗan uwanka me bai yi ba? Ya yi mata huɗu, kai ma bari ka kwatanta kai mata huɗu. Da ka zauna da mata biyun ka mu baka karo ba da ka samu kwanciyar hankali. Shi ma ya ta kare masa.
Ya, wannan matsalar Allah na tuba. In ni ne ai sai in gudu. Allah ni ne wannan sai in gudu in bar garin nan. Ba fa bishiya ka dafa ba. Ko da yake ai ka dafa ne. Dan wannan matsalar gidan taka wallahi ta wuce matsala. Yaƙi yake a gidanka da musiba.
Kaga mata sai ka ce doki. Kawai da sun ƙoshi sai neman masifa.
To ai ni kai na tsoro suka ban an kusa a gwabje ni. Wallahi sun kusa Yi wallahi.
Kai ma ko?
Baka ga yadda na riƙa bin bayan ka ba ina zamiya?
To zula ya kwanaki da ta buge ni na ɗina kwana 3 na ansa. Kwana 3.
Haba. Haba. To wai alhajin tambaye ka. Wai su a cikin matan nan naka wacce ce tafi baka matsala kawai ka sauwaƙe mata?
Ni ba a tsakanin ni can a tsakaninsu ne, saboda haka babu wacce zan iya sauwaƙe. A tsakaninsu ne can sun ƙoshi sai a ƙulla wannan, a ƙulla wancan, a warware wannan, a tsakaninsu ne suke so wata ta fita.
Yawwa, to alhamdulillah. To ga shawara, na san kuma wannan shawara zaka karɓe ta. Me zai hana? Tunda dan suna ganin abun a wadace ne, kowace ta ci da kanta sai su shiga taitayin su.
Wannan tayi, wannan dabara tayi, amma zaka iya zuwa ka gaya musu?
Ni? Da yaya na fito da gidan ni ma din? Ai kai zaka gaya musu. Kai kamata ka gaya musu. Amma ni ne kai guduwa zan wallahi sai in gudun basu. To, ai ni ne wallahi guduwa zan yi.
Mata da an koyi mun neman masifa. Kaga kuma yunwa ba yanzu za ta gyara su.
Shi nake gaya maka ai. Shi ne babban
Wallahi yanzu yunwa za ta gyara su.
To yanzu fitar za a yi ko kuwa za ka koma?
Ni ban ma san a yaya na fito daga gidan nan.
A kawai mu tafi.
Kuma wajen ba ya fi daɗi ba?
Eh, mu je.
Mu je.
A wato yaya, ainihin magana nake kuma kamar hankalinka yana kan wannan Yahudawan. To yaya, zance da gaskiya dai bisa yadda na hango, ma'ana wato ainihin na ga kamar baka gyara gidan ba da can farko, sannan kuma an sake ƙara wasu. To shine na ga to ai ya kamata in nusar da kai wannan, saboda kaga ba a gyara barna, ba a gyara barna da barna. Eh.
To.
Eh, to ai ya kamata a ce wato ainihin waɗanda aka yi na farko A ce an daidaita su kafin aka ƙara wasu. Saboda ba lallai ba ne misali ka hanga mace ka ganta don ka aure ta don kyanta, sannan kuma ka same ta da kyawawan halaye. Duk da dai tana ɗaya daga cikin irin matan da aka ce a aura, amma dai an fi so a samu mai addini.
Iko sai Allah yau ga yau kuma wannan sabon yayin ka fito da shi? Ko? Ka fito da wani sabon salo wanda mu yaushe ka shiga wannan abu? Me faru zariya kai kashe wannan mamar mamar da baki?
Subhanallahi, a'udhu billahi. Wato ina ainihin istighfari ne. Yaya, kamar yadda ka sani, wannan asalin wato ainihin sunan Balele ai an haramta shi a yanzu. Saboda wato ma'ana yanzu an fi kira da asalin sunana, wato ma'ana Ishaq. Ishaq.
Eh, haka ne, haka ne. Ji dai ya zama dole ji ka. Yawwa. Kuma ga ka duk ka ɓata harshenka. Ka yi magana kai tsaye, ka tsaya kana wani wai harshen nan ne lalle sai an haɗa shi daga ɗan sama.
Ishaq. Ishaq.
Dama
Asalin kalkala ɗin, ma'ana asalin kalkala ɗin sai an ɗauko shi daga can.
Ƙara ƙashi kenan. To, ina jin ka.
Kuma yaya, kuma ina ga kamar misali zaman birni ya sa kamar ka ɗan canza hanya. Kaga yaya, dai yanzu misali rabonka da ƙauye ai an kwana biyu. Ya kamata a ringa leƙawa.
To ƙauye ba na aike? Ai ina aike. Ko lalle ne sai na je? In ban je ba ai saƙo na ya je.
Subhanallah yaya, ai ya kamata a ce ka je da kanka, wato ainihin ka gaida iyaye, amma saƙo ai ba zai gamsar ba. Ya kamata ka je da kanka. Ai zaman birni ba hauka ba ne yaya.
Na ji, yanzu ka gama dai kalamanka da kalkale makale harshenka da tattaɓe bakinka. In baka saƙo ka tafi da shi. Shikenan?
To ma'ana yaya, tunda na ga dai kamar kai ba gamsuwa za ka yi ba, wato bari in shiga wato ainihin ciki na same su in ajiye su in musu nasiha, wato ainihin watakila aka yi sa'a za a yi nasara. Ɗauka.
Haka ne. Za ka iya gwada.
Bari in shiga. Assalamu alaikum yaya. Wato ma'ana idan na shiga ciki ba lalle ba ne na biyo ta nan?
Eh.
Eh, shi da ina ga daga can kawai ficewa zan yi. Shi nake so wato ma'ana ainihin ka bani wato ainihin wato kuɗin mota.
Allah sarki. A duk na wannan shigar ba kuɗin mota da wannan mamar mamar ɗin da baki duk da jan carbin.
Idan da an da banin da yaya zai ɗin rage wani abu.
Je cikin zan same
To shikenan, assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Gaba ɗaya ya takura kansa, ya mai da kansa tsoho, yaro ɗanye. Kuma dama irin wayannan da sun shiga makale harshe sai kenan sai yunwa ta samu jikinsa ta yi kaka gida. Duk ga muƙamuƙin na ya fito. Wato irin wayannan abubuwan da na fara gaya miki zaki ta mamaki.
To amma ka gane sweetheart, ni wallahi tallahi abin da ake a gidan nan ni ya ishe ni. Ni na zo ƙarshe ma ne gaba ɗaya, ni abin ya ishe ni. Wannan matar taka ko menene ko Aha, kai ma ka san ma sunanta.
Rabi?
Ta fiye iya yin shishigi.
To tsaya ki wannan rabin. Shekaran jiya na zo da alaɗinya?
Na gane.
Na zo da alaɗinya?
Ka zo da.
Babanta ne yake sai da mun gaisa ne yace sai na riƙe wai dan guduri. Ai babanta duk garin nan babu wanda ya fi iya babanta iya alaɗinya.
La ilaha illallah. Ashe ma ƴar talaka ce? Za ta aika. Ba ta saba gani irin wannan
A ina na yar fakirai ma in kina neman yar talakawa sai ka samu wannan aikin gama. Ai amma ku ai ku
Aha, ni dai ka san dai.
A yan manya ne ku.
To Shi yasa nake son ka, yau wankan ka yayi kyau.
Yan manya ne ku. Ko?
Wallahi.
Ko ai ka gani ai sai da mai kyau ake gyara mara kyau. Ni na san yadda nake yi.
Mai gida na.
Dan Allah, wai wanda sunan aka sami ki ma tukunna?
Ni? To sunana Zulaiha, amma za ka iya ce min Zulaiha baby.
Zulaiha. Motsi nake.
To sai me? Za a fara faɗa, za a fasa faɗa ne. Babanta na sai da alawa, za a fasa faɗa ne, sai na faɗa mai gida.
Takanas na dama maka wannan zoɓar wadar.
A ba komai.
Naka ne na musamman. Saboda shi ne natural. Ni su wani Coca-Cola, su wani duk lemon kwalaban nan bai dame ni ba. Wannan shi ne mai gina jiki.
Wato, rayuwa haka take. Kai baka damu da kowa ba, amma kuma sai ga an damu da rayuwarka. Sai ga ita rayuwa dama haka take, sai ga mutum ya shiga wasu halaye na daban wanda ba haka abubuwa al'amura suke ba. Haka Allah yake abinsa kawai.
Allah mai iko. Au, kana nufin ka ce daman ita ta daɗe bata samu miji ba ne a gidansu?
Au, wai wannan ita wannan amarya?
Eh.
Ai taimako ne nan kawai. Taimako ne. Ai ki kula da tsarinta, ke nan zaki ai mai ne nan da ya haskaka ta. Mai A man kanti.
Man kanti. Man fari. Oh, Allah mai iko.
Ke wai na yanzu fa mace fa in banda in mace mai tunani ce, mai nutsuwa ce, ko gurgu ta samu in dai har ya aure ta to ta zauna. Don tabbata da shi kenan sai galantu. Yanzu ke wai kina ganin wannan gyariya ce?
Ko?
Ki kula da sosai, amma bari a kwana biyu ina ga za ki iya gano shekarunta.
A'a, wato ma'ana ta yi karatun ta komai ta abubuwa.
An yi wani ke karatu ba wanda ba ta yi ba saboda rahin wanda zai fito ya aure ta.
Da girgir duk ta gama.
Ai digire a matai.
Wai. Tabbeja. To yanzu haka kai ma ina jin fa da guru da laya da asiri. Da binne-binne fa ina jin fa aka samu aka shawo kanka.
Da kisisi na.
Ka aure ta.
Da kisisi na. Ai za ki kula. Wani sai ko tafiya da ake yin ana rausayar za ki ga inda za ki kalli fuskar ta za ki ga yaƙe take. Ai ba iya salon tafiyar.
Wayyo, an kwan biyu. An kwan biyu.
An kwan biyu.
Tabbeja. To
Ai waƙa ɗan goma.
Ya ce.
A hayo kuma.
A to a barka za cikin gajin ta.
Eh.
Alhaji, to ni fa. Ya nake a gunka?
Fine girl, golden body, golden ke I all fine.
Alhaji har ka fasa min kai fa.
A to, ai dole ne. Kashi fine, fine, fine all.
Allah dai ibar mu tare. Allah ya kaɗa fitina tsakaninmu. To ɗan ban isha ni ma Alhaji. Ban isha.
Kin san wani abu kuwa?
A'a, sai ka faɗa.
Wato, saboda muhimmancin da kuke da shi a gurina da kuma irin abin da kuke mun, dan haka komai naku daban nake muku shi. Kin gane ai ko? Kin san cewar su wannan wayancan su suke ci da kansu? Su Zakiya?
To ka ce mu ma nan gaba za mu ciyar da kanmu.
Ah, ai ku salon da kuke da wannan, ai ni ban san na aure ba sai yanzu. Saboda yanzu ne na san na auren mata, ai sai da na musu hayaƙaƙa na jajirce na zama kaman na fita yaƙi, sannan na samu na shawo kansu ba. Na ce su rinka ci. Kar ki damu, ba yaudara tsakanina da ku. Abin da kuke mun ku ci gaba, idan da wani salon ma ku fito min da shi. Kin ji ko? Kina ji na ai?
Alhaji, yanzu ka fara ganin salo gidan nan.
Ko? Yayi. Yayi. Kai. Oh. Haba. Wai me yasa ba mu haɗu ba tun farko? Sai da na fara dishashewa.
Yanzu ko za ka san kayan wuri, Alhaji.
Ko? Saboda munafukan nan.
Baki isa ki fitar min da TV ba, ba inda za ki. Baki isa ba ba. Da ya kawo shi gidan ba a jan ki. Kai kai. Sake za ki sake.
To wallahi duk uban da ya tsaya miki a gidan sai na gan shi. Na
Ma ba dai Alhaji ne sai muku ba, Alhaji ko Alhaji zaki tu. Alhaji ne ba Alhaji ne sai muku ba. Ai ba kuɗi. Wallahi ai mijinmu ne isiya ba kuɗi. Ta kai ta mana. Kin tsaya. Ga ta tana jira ki, ga ta can. Dole ba mu wannan. Ai ba ku ne isa mu kayan ɗakin ba. Gara a basa, ai mijinmu ne siya da hakkin mu. Ku kaɗai ne, ku kaɗai ne mata, ku kaɗai ne matansa. Ki zaki kai ni ƙasa ba. Wallahi ba za ki kai ni ƙasa ba. Ina ki kai ni ƙasa a ce. Lafiya.
Ladabin ɗan kunama ko? Ce kun ci aiki. Ya sauka. Sauka nan. Ke zo nan, ke ma zo nan. Ah, kuma nan, kuma nan, kuma nan. To, jera nake da ni.
Kar ki taka.
Zauna nan, zauna!
Eh lalle. Abu bai kare ba na gade.
Kar ya kare.
A'a, ita da ita nake, da ita nake.
Da ni zaki. Ni na shigo yanzu, da ni za a yi. Tunda kun gama gwamzuwa. Yanzu wannan abin da aka fasa yau ga ɗan gidan sarai. Yau ga ɗan gidan sarai.
Sare mai nasara.
Me?
Sare mai nasara.
Na ce yau ga ɗan gidan sarai.
Mai nasara.
Ya kawo an watsa, an can koya, an fasa na fasa. Kina magana, kina magana. Tam. Yanzu nan a wani gidan in an je gidan can inda aka fito za a samu wannan abu? A wani gidan za a samu. Duk ba kyalkyal banza ba ne. Za a samu.
Ka dai yi a hankali ka kai kashi a jiki.
Ragowar wanda kika zo da shi ma za ki yi shi a nan. A nan za ki yi shi. Daman kito daga da ragowa. A nan za ki yi shi.
To ni dai keke da keke ce.
Yar dauso din ina jin ki yar keke da keke.
Ba na rufi a rayuwata, haka nake. Saboda haka wannan tangaran da na zo na fasa, labari muka samu cewar kai ɗin nan kai ne ka je ka siyo musu kayan aure da za ka auro su. Saboda 'ya'yan matsiyata ne, ka ce iyayensu ba su da kuɗi, duk ran da ka tashi koran su, bai na faɗi gaskiya. Ba zan dole Na faɗa.
Iyayen namu ne.
Abin da ya gaya Ai ba zan yi ƙarya ba.
Shi ya faɗi haka.
Shi faɗa munafiki, kai ne bin munafiki.
Au.
Baka ma iya riƙe mata.
Abin da kake faɗi kenan.
Iyayen namu ne matsiyata?
A gidanku fisbilillahi yanzu kakarkin an kai mata wannan gudu za ta yi ta za ta an kai mata ita.
Kakarwa kake ambata?
Kakarki.
Kakarwa.
Kakarki. Zaki da ni.
Kakarwa.
Kakarki. Zaki da ni ne.
Kakarwa kake
Au da ni zaki. Eh. Ku shigo ciki, ai ba a fili nan ba, ku shigo ciki. Dan za a yi ko ko ma a shigo
Ko ma da take shi.
Wannan ba plate dina ba ne?
Ya aka saka zan plate ɗinki.
Ai na ga wannan plate ɗin guda uku uku aka raba wa kowa, ya na ya aka yi nake zama guda biyar.
To ai ma abin da ke tunani na ta duba ya aka yi plate ɗin nawa suka rage.
Suka rage.
Ko suka ƙaru?
Suka ƙaru ina?
Awo, ashe ke barauniya ce?
Ke ce barauniyar.
Ba ni nawa.
Ke, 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 ku dakata, ku dakata. In ga plate ɗin da ke hannunki muga. Ki miƙo mun.
Wanda ya zaki ki karɓi plate
Na ce ba ni in ga. Kawo mun ke. Gidanku ba irin wannan plate ke kwaɓa.
Ke gidanku da plate ɗin. Har ko hankali. Ke gidanku da plate ɗin.
Aha, haka za mu yi da ku ko? Ku jira ni.
Ku jira ni.
Ko ƴaƴan kaji.
Rastaman sunana. Habara.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Kin fasa miki goshi.
Ke ce, ke ce, ke ce, Munafuka, ke ce ja wannan bala'i.
Ke ce. Alhaji,
Sannu Alhaji.
Alhaji ta lala.
La ilaha
illallah. To ni kafa ka aka daka ne ko ina?
A ƙirji ta da ke shi markin ga ya faɗi fa.
Da Allah ku yi shiru.
Kun za ce ki shiru Awu gurin da ke kika ɗauko ne zake ki duke ni ne?
surutu. Sannu, sannu, sannu Alhaji. Duk waɗannan mata da ka ɗauko ka kawo mana gidan.
Mota ce ta buge ni.
Gaya mata.
Eh. Na ce muku mota ce ta buge ni ko a bugu na kai.
Bugun ka aka yi.
Duka ne ta maka da guduma ga yana a hannunta.
Ka sake ta kawai.
Ka sake ta Alhaji.
Wa za a saka? Ku kuka kawo bala'i da masifa a gidan nan. Wallahi sai an sake ku.
Ko da muka zo na ji kana
Wallahi, wallahi bai ba dan kai nayi a wannan abu, dan wannan masifaffun matan naka su nayi wannan abu. Da Allah Alhaji kai haƙuri kaji. Ya haƙuri.
Shikenan ka haƙura?
Duk
A buga maka muciya ka haƙura? Ashe kai mijinta ce ne?
Na sa miki da ɗauke miki da wannan abu.
Ke ki kiyaye ni.
Ya haƙuri.
Shikenan Alhaji?
Alhaji ya haƙuri.
Alhaji.
Ya haƙuri. Kaka kalle su Alhaji ni ya haƙuri. Ya haƙuri. Wallahi ban yi dan haka.
An yi asara.
An yi asara.
Ba komai, ba, na san ba a zaton ki ba.
To tashi.
Kai.
Kaga abin da nake ta maka gudu kenan Alhaji. Muna zaman zaman lafiya ka ɗauko mata ka kawo wai kishiyoyi.
Na kawo tumakai.
Gwamma da ka faɗi haka kaji.
Na kawo tumakai.
Ya haƙuri. Zauna.
Mu ne tumakai ko?
A wayancan wayanda aka ɗaure.
Za ka ga tumakai.
Wayancan da kewaye, yar mai neman magana. An faɗa tumakai.
Bar na kama ruwa Alhaji.
Ruwa wannan ruwa?
Ka ce me?
Tumakai na can kewaye.
Tashi, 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 tashi. A jiya ne na zauna na yi wani tunani. Na ce bara in zo in gaya miki tunanin nan da na yi. Domin ki fita da ni da ke.
Eh? Iye?
To ai har ku zo mu zauna su dinga muryar da suka ga dama a gidan.
Ashe matan nan tana da ƙwaƙwalwa. Ba wan ba ƙanan ba, ba zai yiwu ba. Kai, wannan shawarar naki ya burge ni. Hakan za mu.
Yeah. Sun nakasa ni, sun nakasa ni, sun lalata mun wuya. Ah.
Wai. Allah ya sauwaƙe.
To kai me yasa baka daki aljanun ba kai ma?
Aljanu?
To ai da ka rama.
To gari guda suka zo. Haka suka dukunkune na a mayafi na suka narke ni, suka bani nan na ƙari shure-shure na. Suka gama jibgata suka tafi. Gari guda, gari guda haka, haka suka zo. Wani a
Ke kuma ki bi a hankali.
Kai!
Ki bi a hankali ke kuma.
La haula wala quwwata illa billahi alil azim.
Sannu.
Kai! Nan fa suka cafka.
Allah dai baka lafiya.
Amin.
Shi isa ake so idan mutum zai kwanta bacci ya dinga addu'a, Alhaji.
Ai
Ai kara daɗi gare ta.
in sun kuma zuwa maka, kai ma ka dinga ramawa.
Allah dai sauwaƙe, Alhaji.
Dan dai aljani aljani ne, amma sai na ɗauko ayatul kursi kafin in kai ƙarshe sai in ji an cafke na.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Ha?
Ina wuni?
Ina wuni? Lafiya lau. Lafiya galau. Madalla. Ko ba da bar zama kasa, ko ba sama. Lafiya dai ko?
To lafiya ba lafiya ba.
Me ke faruwa?
Tunda yanzu mai gidanmu ya ce mu kowa ya tafi gida ya je ya kira ma'aikin shi ya zo.
Na'am.
To gidanmu ne ba a zaman lafiya da ni da kishiyoyina, kullum faɗa kamar 'ya'yan karnuka a gidan.
Ake yi.
Ake yi a gidan. To na ga ka san halin baba, yanzu zan iya zuwa in tunkare shi da maganan, ka san abin da zai gaya mu.
Na'am. Eh. Eh.
To shi na ga ba inda ya kamata in zo in ba wurin ka baya, tunda kai zaka iya share mu hawaye.
Eh. Haba Zakiya, aikin ma ba da haushi. Mu in dai tsiya ce za a gaya mana, faɗa bala'i masifa tijara, tashin hankali a gaya mana ita? Masifa ma da ta gama fa zuwa ta gadon asibiti ta kwanta ce ga abin da ya fi ni. Har ma a nuna ki da yatsa ɗaya ki baki karya mace ba ko kuma ki doke mace ba, kika zo kina gaya mun. Kai kunu yayi sanyi, shi yasa kuturu dungula hannu, dungula dungula masa yake laliban gaya. Har ma a nuna ki da mu a ga mana bala'i ko dan wayar haka ya gama kan faɗa. Sannan ma a mazo ki a gaya miki wannan magana ki zo kina wani tunanin yau ki zo kina gaya mun. Mun yi rawar banza da ita Rasulullah wai su ma mun tare musu faɗan su balantana mu. A baki ha nono daidai ba.
To yaya?
Ha kai.
Abin da magana da ka faɗa min ya bani ƙarfin gwiwa, yanzu na ji daɗi, na san da ina da wanda in wani abu ya same ni zan zo in tunkare shi.
Mun yi rawar banza ba da ita Rasulullah faɗan wani ma mun je mun tare ballantana namu.
To yaya, yanzu zan koma gida, amma ina da buƙata ka zo gidan ka ga abin da ake a gidan, yaya.
Farilla tusa ga mai bacci ai kai na ga zahiri. Mata sun ga dan kashiya suka ce yaya ga zahiri. Za mu je in gano.
To shi yaya, zan koma.
Kin ji na gaya miki. To shikenan Zakiya, sai Zakiya. Ki kwantar da hankalinki.
To shi ke.
Kar ki ji komai.
To shi ke.
Mun gaji arziki mun gaji tsiyar kuma komai ya kamata za a yi za a yi. A wai kamar mu za a yi haka mu da muka gaji faɗa muka gaji dukan mutane muka yawon duniya ko dan kwalin goge bai fi da yawon duniya ba ina ne ban zaga ba. Tun daga nan tun daga ne ka tsalle abin da ya kai marabanjar ya kai tafa ya kai olori ya zo makera ya je ogere ya je odo ba inda ban taka yawon duniya da yawon barike ba ko talauci ya fi ne yawo ba inda ban saka bata ba.
Haka kawai, tawa ƙwaya ɗaya na haifa? A ce dan na kawo ta cikin kishiyoyi sai ku sa min ita a gaba? To bari ki jin gaya miki. Na kawo ki ne kuma keke kaɗai na haifa a cikina. Don haka ba matar da za su tsaya ta gaya miki magana ba ki mayar mata ba, ƙarya ne. Domin ni ma kaina nan babu wanda yake ɗaga min yatsa wallahi ya sauke shi. Don haka sai na ɗauki mataki babba a cikin wannan maganar.
Wato dan an ce babba juji ne ko? Wato saboda haka sai a taka ta. To ban yarda ba, in rashin mutunci ne mu ma mun iya shi. Kwando kwando sai dai a koye shi a gurin mu a durƙusa a koye shi. Saboda haka idan kika raga wani a gidan nan sai na ɗaga miki nono.
To ke abin da nake so in gaya miki. Ni ki kalle ni, albasa ce bata yi halin ruwa ba, domin da albasa ta yi halin ruwa biki isa a ɗaga miki ɗan yatsa gidan nan biki karya ɗan yatsan ba. Saboda haka ban kawo ki gidan nan dan wasu ƙarti su tsaya suna ci miki mutunci ba, aure na kawo ki, mijinki kaɗai shi zaki ragawa. Saboda haka duk wacce ta yi miki kirama tunda abin ba mutunci na gaya miki.
Ina dalili? Aure hauka ne? Dan na kaki aure kuma sai a rinka matsa miki?
Na ji bayanin ku. Ke, kalan da kyau. Abin da nake son gaya miki a gidan nan, duk wata kishiya da ta taba ki, to ki taba ta. Mu za a gaya masifa, ni za a gaya rai mutunci, ha ake farawa da abin tsiya, ko tabar macaca ba ta fi mu rai mutunci a garin nan ba, kowa ya riga san wannan. Ina son gaya miki, ba ɗauka ba daga kafa, kowace ciki mata. Alo tsiya, alo danja.
Kai saurara ka, duk bala'inka da masifarka, rashin mutunci da kake cewa an wanke wa kanwarka hannu aka, to ni kuma ƴata babu mai wanke mata hannu aka.
Ya wuce. Ai in dai masifa ce da bala'i, kowa ya riga san waye mu a nan garin dai. Saboda masifa da bala'i, kwana na huɗu a cikin taron su koma wuta ta ja ni in ja ta. Kwana na huɗu ban komai ba, ga na garau da ni. To me za a gaya mana?
Na ƙarya ba, na ƙarya ba, ka je ka rungume ta mana ka gani ba a gagawa ba.
To kai da kace alo tsiya alo danja, ni tsiyar in ta gani gudu take.
Wuta ta ja ta ja.
To yanzu duk naji. Naji. Ni nan na tara ku, na ce kowace tsohonta ya zo ko tsohuwarta don aiwa tukar igiya. Amma tun da na ga abin nan ba sulhu ba kuma mutunci. Saboda haka rahin ƙaho ga tunkiya hutun kai.
Ɗan nan?
Za ku iya sa su a gaba ku tafi da su.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To yanzu Alhaji. Ka san an ce sai bango ya tsage ka dangare ke samun guri.
An sassaƙe shi an toshe.
Gaskiya ne.
Saboda haka wannan masifa da ake kai ka ɗaura ta. Dan da ka tsawata tun farko babu wacce ta isa ta raina ka.
Kawai maimakon a sulhu.
A'a. Kuma wannan ai kama ta yi cin kasuwa da muni. Domin Allah ya halicce ka da muni, dole ka je ka ci kasuwa haka.
To.
Ke. Ki bi Allah, ki bi ma'aiki, ki bi dokokin Allah, ki bi aure. Wannan mijinki ne. Kuma zaman ki a gidan nan zama dis mai naƙuda ta samu katifa, ba inda zaki je. Mahaifiyarmu har ta koma ga Ubangiji ba ta taɓa yaji ba, ko leƙe ba ta yi. To ya kamata ki gaje ta. Kishiyoyi kuwa idan sun ja ki da mutunci, ki ja su da mutunci. Amma mijinki aljanna ki na diga diginki. Kai kuma Alhaji ka cika alƙawari.
Yaya?
Na'am.
Dan a zauna lafiya wa'annan yaran har ƙasar ɗin Yaraba na samu musu dan dai su rinka ji.
Kasa ɗin Yaraba wanne?
Na waƙa nan da ka taɓa samu.
O, dan Allah.
Allah.
To ka san ku haka ji wannan mutum bai kwantar da hankalinsa ba. To wai iyazu billahi.
To kai ma ka riƙe waƙar ko?
A'a. Ba ta baka je da kai nan a goma Wacce kwalinta yi?
Ita yi musu Ita yi musu ita su ji.
Awa ni salatu mu walande o. Layu Muhammadu kwalawale. Awa go gila raki kokola wani moyin la la la.
To.
La ilaha illallah. Murtala Muhammadu ba orima. Mun
Wallahi ba zan ƙyale ki ba. Wallahi ba zan ƙyale ki ba dan.
La kai
Za ki san cewa
La kai la la ya ya kai kai la
Wallahi ba.
Ah waye wala la la waye kai kai la la.
Alhaji, dan Allah kai haƙuri.
Kai haƙuri, wallahi ba dan ina Wannan munafukar ne ta jani wallahi.
Ba da gangan muka yi ba. Ba da gangan muka fasa ma mota Ƙarya kike munafuka gunguma.
ba wallahi Alhaji.
Ita ta zage ni.
Ta fara fa.
Imisu munafukai can gidan da mota ne? Ai ba mota.
A ka ga riga ka ta yage Alhaji.
Ko ka fasa gilan ma balanta ta yage.
Ni dai Alhaji zagi na ta yi. Ka yi haƙuri
Wallahi ita ta biyo
ni har duka na ta yi kawai na ce mata ba.
Wallahi kika kuma sa.
Kina daga wannan
Kai na fi ku rahin mutunci. Ni ma na hargitse. Na.
Kowa ci da kanshi.
Mai gida.
Kowa ci da kanshi.
Mai gida.
Kowa ci da kanshi.
A'a mai gida.
Amaryata, mai yasa ku faɗa ne?
Mai gida, tsokana suke kullum kullum.
Ke kuma mai yasa kike tsokana ne?
Da sun hango ni sai kawai kus kus kus.
Ke kuma zabiya, to yaya aka yi ne?
Zagi na suke ta yi kullum kullum.
Ke ko uwar gida, na san halayenki, akwai ki da tsokana, san ba kya jan girma. Allah, kowa ci da kanshi.
Mai gida.
Kowa ci da kanshi.
Mai gida.
Kowa ci da kanshi.
A'a mai gida.
Kowa ci da kanshi ne ko babu ruwa na alkura. Kowa ya ci da kansa ne, kun dame ni. Mata na, kun saka ni a tsanani. Ba kwa can ajin ku kowace raini. Ba na auro ku ne ba dan ku yi min raini. Zaman aure mai gida ya kawo ku mata. Kowa ci da kanshi.
Mai gida.
Kowa ci da kanshi.
Mai gida.
Kowa ci da kanshi.
A'a mai gida. Mai gida na abin fara a gurina.
Kowa ya ci da kansa, babu ruwana.
Gata na farin ciki a gurina.
Kowa ya ci da kansa, babu ruwana.
A rayuwata na fi son mai gidana.
Ke ma ki ci da kanki, babu ruwana.
Muradi na kai ne uban 'ya'yana.
Kowa ya ci da kansa, babu ruwana. Auren nan ban ga amfani ba mata. Kowa ya ci da kanshi.
Mai gida.
Kowa ci da kanshi.
Mai gida.
Kowa ci da kanshi.
A'a mai gida.
Kowa ci da kanshi.
Mai gida.
Kowa ci da kanshi.
Mai gida.
Kowa ci da kanshi.
A'a mai gida.
Ni auren ku ban ga amfani ba. Kullum faɗa kamar ba mutane ba. Hakkin auren ku ni ban yar ba. Komai na ba ku, ban kyala komai ba. Amaryata.
Na'am.
Da uwar gidata.
Iye.
Da kishiyarta.
Na'am.
Da 'yar auta.
Na'am.
Kowa ci da kansa, babu ruwana.
Wayo mai gida, wayo mai gida, yau dai mai gidan mu ya ja baya. Yau dai ƙaryar mu ta sha ƙarya. Sannan ka mai gida, mun gaida mai gida, kai ne namu mai gida ɗan gata.
Kowa ci da kanshi.
Mai gida.
Kowa ci da kanshi.
Mai gida.
Kowa ci da kanshi.
A'a mai gida. Mai gida na abin fara a gurina.
Kowa ya ci da kansa, babu ruwana.
Gata na farin ciki a gurina.
Kowa ya ci da kansa, babu ruwana.
A rayuwata na fi son mai gidana.
Ke ma ki ci da kanki, babu ruwana.
Muradi na kai ne uban 'ya'yana.
Kowa ya ci da kansa, babu ruwana. Auren nan ban ga amfani ba mata. Kowa ya ci da kanshi.
Mai gida.
Kowa ci da kanshi.
Mai gida.
Kowa ci da kanshi.
A'a mai gida.
Yawa, kai. Wani aikin bani ni nake ta ɗiban abe baɗa. Dole fa mu gyara su yadda ba za su tunguɗe ba. Ba za su Ke ban gane miki ba. Maza, maza. Jiya Alhaji da daɗin zance i zance, muna hira da shi, muna hira da shi, muna hira da shi, in gaya miki. Can sai caye mini. Wa'annan matan da na auro fa gaba ɗaya ne musu kayan ɗaki. Ni shiru na ce kayan auren, ya ce komai na aure da zannuwa da gwalagwala da duk wani gado da kujeru da duk abin da kika sani da iyaye ke wa 'ya'yansu za su yi musu aure. Wai da shi yi musu saboda soyayya da gata.
Kayan ɗaki shi musu.
Namiji kuma.
Haba, shi yasa na ce biri yayi kama da mutum. Kin ga waɗannan yaran tun da suka shigo gidan nan wani iyayi suke, ashe kayan ɗaki ma iyayen sun gagar su musu kayan ɗaki.
Ni dai. Amma ba komai, rayuwa ce.
To me?
Kina ji ko? Mu mun gode Allah. Tunda dai iyayenmu mu da suka tashi sun san sun haifa. Su suka yi fafutuka suka yi mana kayan ɗaki, babu komai. Su kuwa duk wani holo ko kaya ne na miji. Ai ba na wani yanzu nan zai kore su, dole kowace ta ɗauki mayafi ta tafi. Inda muka yi zarra kenan wallahi, mu ko iyayenmu ne suka yi mana kayan ɗakin aure wallahi.
To ke miye mafita?
Mafita? Kafin nan ki.
Kan bala'i. To wallahi in gaya miki, uban kuturu yayi kaɗan a gidan nan, wallahi sai na ɗau mataki. Tsaya ki jira ni, ga nan zuwa. Ɗan rainin hankali. To wallahi in gaya miki, abinda ba a saba gani a gida ba. Iyaye suka kasa muku kayan ɗaki, kika zo gidan miji zaki kalli TV plasma ko? To wallahi tallahi kin yi.
Ni ce in raina hankali?
Ai kin ji abin da na ce miki. Kin ji ba baki ji ni ba ne. A ji ai bacci. Za ku ga bala'i da masifa a gidan nan in dai da mu ne. Nan ma zan cusa ta.
Ba ni ce ba 'yan raina hankalin, ni ko? Yawwa.
Ki dawo nan! Ki dawo! Ta gani. Ki fito, ina jiran ki! Ki fito! Ki fito, ina jiran ki. Kayan da miji ya saya sai na farfasa su a gidan nan wallahi. Ki fito, ina jiran ki.
Kin ga wannan abin da mijin ya saya?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hajiya, na yini?
Lafiya.
Na gajiya.
Lafiya.
An yi lafiya. Wallahi dama malam ne aiko ni. Ya ce na gaida ke, sannan kuma rubutun nan an gama. Ya ce kuma in tambaye ki ya kike jin zaman gidan naki.
Hankali. Ka ce mishi ba abin da ya canza da zaman gidan. Bala'in yau daban na gobe daban.
To Allah kiyaye. Zan gaya masa in Allah da na koma. Na huta lafiya. Sai an jima yau.
Asiri ya tonu. Abin da aka saba yi a gida shi za a zo a mana a gidan miji. To ƙaryanki ya sha ƙarya. Ba wanda ya isa ya fitar da mu a gidan, kuma ba wanda ya isa miki maganin abin da ke damun ki a zuciya tunda kin haɗa miji da mu. Hajiya! Hajiya, fito ki ga abin mamaki a gidan nan.
To ya aka yi, me ya samu? Ya aka yi, me ya faru?
Ga ta nan.
Sharri
ba ta da komai sai shiga bokaye da malamai da yin fita gidan nan. Ba ta san kuma gidan nan ganin nan barin nan.
Au, sharri za a mun? Ƴan laɓa kuke mun ku duka?
Au Allah. A yi rina na ye.
Banda in ce in zauna a falo wani nawa ya zo guna?
Yo ai baki san wani abu ba. Mu ake wa kirari da murucin kan dutse. Ban fito ba sai da muka shirya. Duk wani malamin ki da bokanki bai isa ya fidda mu daga cikin gidan nan ba.
Ko.
Ta ki zo gidan mijinmu ki same mu.
Ta ce za ta
Kuma ki ce za ki fitar da mu. Malam.
Abin da take yi kenan kullum, yau Allah ya kama
ta. Mu da Allah muka dogara ba da malam ba. Bari ki jin gaya miki. Ina ai mu da Allah muka dogara, mu dogara
Ba ku dogara da wani ba.
Mu ba malami ne ya kama gidan nan ba, Allah ne.
Allah ne ya kawo mu
a ci gaba. Au, sharri zaki mun? Ƙani na ya zo gurin ki ce mun wai malam ya turo shi?
Yo sharri na mai ta gani ya tafi.
Muku asiri ba.
Wayyo Allah sarki. Eh, Gaskiya wannan tana bani mamaki ba.
Yarinya ce. Wallahi.
Ke ba haka dan an auri mai kuɗi za a ce kuma na ciki a bisu da asiri. Mu Allah ne ya kafa mu. Kuma mu ba mai fidda mu daga gidan nan sai dai Allah. Ke mu sai mutuwa man Allah ya.
Wallahi ta.
Ah, Allah ne iko ashe da biyu kika zo.
Abinda ba a saba ba hajiya, ba a saba zama akan irin wannan Ai shi ne.
An auri mai kuɗi. A haye yaro.
A haye yaro.
A haye wata tafi wata.
A haye ni na fi wata.
A haye ni ma na fi.
A haye ni ma na fi.
A komai ni ma na fi.
A komai ni ma na fi.
A idanuwa ko ni na fi.
A baki ni kuma na fi.
A jijjiga ko ni na fi.
A tafiya ni kuma na fi.
Allah barbike.
Amin.
Wallahi amma ke akwai wata sabuwa. Ya kamata a ce dai ni ma dai da ki dan wajen ɗin nan ki bar min gidana ni kaɗai yadda nake da tun asali. Mi rayuwar turawa ni da Alhaji.
Haba ki.
Ma dinga mutunci.
Hajiya ana wata magana kin kina kawo ni da ke mutuka raba takalmin kaza a gidan nan.
Sarki ji nake zaki ji haushi ashe dai ke ba bai ba ki bata ai tsokana ke nake.
Ai na
Ai Allah ne ya haɗa mu ai mun zama uwa ɗaya uba ɗaya.
Ai shi ne.
Kishi ne kishi duniya dai ba wani abu ba. Bari in je ƙarasa hidima ta.
Hajiya ina nan.
Allah gaba da hidima ta.
To shi ke ina nan fara ina zaune.
Ko za su shigo ba?
Eh, duk abin da za a yi a gaban ido na za a yi, ba za a ban labari ba.
To, na ji duk complaint ɗinki da kika yi. To, wannan ba wani abu ne mai wahala. Kuma zai iya yi wa. Amma sai dai maganan kuɗi. Za a iya biya na ₦100,000.
Doctor, ai ka san wannan shine ya kawo ni. Kuma wannan kar ka samu damuwa, kar ka samu matsala. Ai ta hakan ne zan samu in tatse shi. In zo mai wannan abun da kai, kar ka samu matsala amma kamar raguwa doctor.
Ban gane, ok, baki da kuɗi kika zo nan kenan.
Na ce ai da kuɗin amma ai ka san tunda ba kai kaɗai ba ne ai sai ka ja lokaci kafin kai ma ka tatsa iya naka ko?
Wai ni abin da nake so in fahimta, babu kuɗi ne ko in miki sauƙi?
Akwai kuɗin.
To.
Sauƙi ne ke nema.
Yau. To abin da nake so ke shine anan. Eh, wani taimako ɗaya zan iya miki. Shi ne, amma bashi. Tsakiya, in ji alert, a raba biyu, in ji rabi. Rabi kuma in an tatse sai a kamo. In fake da wannan.
Kar ka samu matsala.
Kin amince da haka?
Na amince.
Kin amince da haka?
Na amince, kar ka damu.
Ah, I'm sorry. Kika ce mene sunanki?
Bayan Sakina.
Sunan ki Sakina ko? Mene sunan ƴar uwarki?
Rabi.
Wannan naki ne, wannan nata ne. Shine shaida alama.
Na gode doctor.
Rabi ko? In ki ci gida, ki bashi.
To na gode.
Ah. Ban fahimta ba.
Ai kar ka damu, za ka turo ma akantin ka sai in turo ma kuɗin za ka ji alert.
Ba wasa ba.
Kar ka samu
In ba ji alert ba wallahi asiri zai tono.
Ya ana abu rumi-rumi kana asiri zai tono. Ta ya asiri zai tono?
To shi kenan. To yanzu in ciki ya girma kuma babu cikin to ya za a yi?
Kuma kai dai matsalan ka ba mun yi wannan mun gama ba. Na ruwanka ne da za mu yi ciki wannan secret ɗinmu ne na mata. Ba ruwanka.
To wallahi ko da karan ba. In ba haka na ba in ya gane babu cikin tsumma da matsala.
To mun gode.
To shi kenan. No problem. Yanzu yanzu na zan yi tura miki akan nan. Yanzu yanzu nan.
Kai kyau fa.
Ah, to ai dole in kan samu ƙaruwa ko kuma Allah ya ma.
Me ya faru? Me ya faru?
Ai abin ne.
An samu karuwa?
Zuciya ta ke tashi.
Juna biyu gare ta. Gare mu.
Juna biyu a ina?
Me ya faru?
Zancen banza, zancen wofi.
Ƙarya ne wallahi, malaria ke damunta.
Fever ne ko ɗan Kano ma.
Mu za a kasa na cikin gida. A yi rina na ye, wato ku kun zo kun yi ciki za ku haihu. Mu ko muna zaune ba mu ciki ba.
Me ya faru?
Kuma likita ya ce banda shara, banda girki, banda wanke-wanke, banda komai. Sai cin Banda hayaniya.
Banda hayaniya.
To sai ka ɗebo musu 'yan aiki da za su yi musu abinci. Da mu ba bayan ku ba ne, ba ku isa ku zauna babu girki cikin gidan nan a ce wai mi ba. Ƙarya kuke wallahi. 'Yan aiki.
Yan aiki ba yan aiki.
Ba ki Allah suwa.
Ba mutunci ke.
Sun san kansu.
Likita ya ce kar ku yi aiki. Lalle dan yan mai.
Su ɗauko 'yan gidansu ko su ɗauko iyayensu su aiki a gidan.
Kana da kuɗi ka nemo boyi boyi da kuku su yi musu aiki. Wallahi ba su san mai girki.
Ita 'yan biyu, ni 'yan uku.
A gida ya cika. Gida ya cika. Haba, haba, amma da sai ɗan ta neman masu ɗebe bayan gari.
Ita guda biyu mazaje, ni kuma mataye uku.
To.
'Yan biyar kenan.
Haba. Zan ga su na dai su ci su koya a shiga ban ɗaki. Yau aikin kenan. La ilaha illallah sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Mai gida, gaskiya abin da ake mana a gidan nan wallahi ya ishe mu.
To me aka yi ishe ku?
Tun da likitoci suka auna wa'annan matayen naka guda biyu suka tabbatar da cewar suna da ciki, shikenan ka canza mana, ka juya mana baya, su ma sai wani rashin mutunci, sai wani yanga da wani habaici suke mana cikin gidan nan.
To ai dan sun muku ba laifi ba ne, domin su likita ya ja musu kunne kar su tada hankalinsu, kar su sa kansu cikin damuwa saboda rabo da samu da suka Allah ya ba su. Don haka zancen su tsaya suna tada hankalinsu ai bai taso ba.
To mu ma mai gida, ai su ba rawa suka yi Allah ya ba su ba. Mu in ma Allah yana son mu, kuma in Allah ya sai mun samu wannan cikin. Kawai daga yin ciki ko su a za a hana mana rawan gaban hantsi a gidan nan, to wallahi ba zai taɓa yiwa ba.
Kuma kada ka manta, kada ka manta, tsohuwar zuma da ita ake magani a ko ina ne.
Amma Hausa sun ce an daɗe ana ruwa a ƙasa tana tsotsewa. Wato, na daɗe ina haƙa shadda ana cikawa. Na daɗe ina haƙa shadda. Aƙalla kafin su zo gidan nan na turo mai yasar masai so wajen biyar kuna cika shi da bayan gari.
To kenan da Allah bai ba mu ba, mu muka yi? Ai nufin Allah ne mai gida. Ka manta da wannan?
Nufi na Allah ne.
Kai! Dakata.
Ya uwata.
Magana gaskiya.
Allah. Allah uwata.
Ni dai na san ba girin girin ba ta yi mai sai an jima.
Ƙwarai makwa mai gida. To nan gidan sun dinga ganin tashin hankali ke in suna so su aihu lokacin aihuwarsu bai kai mai gida.
Kuma duk tsuntsun da ya ja ruwa, to shi ruwa kan doka. Ke in ban da wannan ɗan hasken naki na ɗiba na wallahi da Allah ya sa wannan madahorin ce take mu. Tam. Ilallahu Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Allah mun gode ma. Allah ka ƙara min san annabi. Allah ka ƙara min san annabi. Allah ka ƙara min san annabi. Su kuma jama'a Allah ka ƙara musu sona.
Yawwa, kina ciki ko?
Yau zo nan.
Dama wurin ki na
To ya aka yi?
Ba lafiya nan ma.
Na shiga uku. Me ya faru?
Yanzu kin ga waɗannan matan nan Alhaji, matan alhajin nan guda biyu munafukan nan. Wannan cikin nan nasu anya ba ciki ne ba na munafunci ba irin na kisisiniya irin na mata.
Ke biri yayi kama da mutum.
Domin mu nan mun tsaya muna ta kokawa. Mu ba mu samu cikin nan ba. Su daga auro su sun zo sun samu ciki. To ni shine abin da yake ɗaure min kai, yake min ciwo a rai.
To yanzu na zo gurin ke dan ki nemo mana mafita. In kina ji.
Ai ba ma wannan ba ke kanki. Kin ga ita ɗaya wai suna sun haɗe kai? Sai wani tareraye ta take tana wani tareraye ta. Shi kuma ogan na kuka. Sai wani pozin yake yana wani jin daɗi ana tareraye ta wai tana da ciki.
Na gaya miki fa Alhaji da matan nasa duk munafukai ne fa.
Gaskiya kam. To yanzu ina mafita?
Na zo nema ne a wurinki.
A bijirewa alhajin kawai zamu. Mu bijire mishi mu tada kayar baya. In ya so sai mu ce masa ya ABC kai su wani gidan can wani gurin. In ya so ƙazantar da baka gani ba aka ce tsafta. Mu muna nan ya je can ya kai su wani gurin. Ni ita ce shawarata. Saboda bakin cikin da muke kulla.
Zakiya, ina ganin wannan abin ba shi ba ne mafita ba. Yanzu in mun yi haka, kin ga duk jin daɗin duniyar nan in Alhaji ya samu, to gurinsu zai kai. Mu kuma duk masifa da bala'i in Alhaji ya kwaso shi waje.
Hankali, rage murya.
Ni abin da ya ɓata mara dole in ɗaga muryata. To kin ga duk bala'in da Alhaji ya kwaso zai zo jibga a kanmu ne. Kin gani wannan abin ba shi ba ne mafita. Mu zauna tare da su a gidan nan, duk masifa da bala'in da za a gidan nan, to wallahi tallahi da mu. A yi sun fita shin sha da mu mana ke kuma.
Haka ne, haka ne. To yanzu yaya za mu kullo al'amarin?
Ni ina da wani mafita.
To shi kenan.
Jira ni in je in dawo.
Allah ya bada sa'a. Ya taimaka kin dinga baki.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a. Lafiya kalau. An lafiya.
Yau dama wani taimako nake so ka je ciki ka ɗan yi mana.
To.
Ita abokiyar zamar tamu ce take da kaman wani iskokai ko aljanu su suka motso mata a cikin ɗaki.
Ya subhanallah.
To shi ne na ga ba mai gida, ƙanin miji, ina ganin miji ne, shi sa nake ka zo mu je.
Hakkun kenan wa kenan?
Rabi.
Yanzu haka tana cikin larura.
Tana kwance, Rabi tana cikin ɗaki.
Bi ma'ana tana kwance?
Eh.
Ya subhanallah. Bismillah, bismillah, bismillah. Masha Allah. Masha Allah, masha Allah. Subhanallah, subhanallah.
Shigo abin da yake. Ina bayan Ustaz.
Assalamu alaikum.
Alaikum.
Alaikum salam.
Assalamu alaikum. Hajjaji, ya aka yi haka Allah ne kuma ce ba a sanar da mu ba.
Malam, barka dai. Wallahi abin sai haƙuri, abin ne abu jajan can ne, can ɗakin ne zaka shiga. Tana Amma abin da zaka in ka je kai magana a hankali so da firgita take.
A firgita take yi a. A firgita take yi.
Firgita take.
Shedanin kenan.
A hankali za ka
A mun san su, ƙyale su. Kyale su, mun san su.
Ba ta son a ɗaga murya.
Kake da mun san su, ƙyale su.
Ka yi a hankali. Yawwa, Allah ya bada lada malam.
Assalamu alaikum. Masha Allah, la hawla wala quwwata illa billahi al-azim. To yanzu irin wannan shegantaka mu ma za a zo a mana shi a cikin gida? Bayan Allah ku bani ruwa. Ku bani ruwa a mana tofi. Subhanallah, makare a cikin gidan nan ba zai yiwu ba. Ku ba mu ruwa bai sunan Allah bayan Allah.
Dama abin da muke gaya maka a gidan nan tuntuni.
Alhaji, yau gaskiya ta bayyana. Ba ma son mu ci amanarka. Allah ne ya kaddara mu da mu da kai. Amma ka ebo ruwa wutar dafa kanka da kanka, wallahi da ruwan dafa kanka Alhaji.
Yanzu me?
Ba na son shiga ka ga dahir.
Shiga cikin ɗaki za ka ga bayani.
Ka ga da kanka, je ka kai abin da ka gani.
In mun yi magana za a ce sharri.
Shiga ɗakin nata na.
Shiga.
Subhanallah, ai da an gaya mana da wuri mu da tunanin maganin su. Mu da yawa shigantaka wani irin jinnu. Subhanallah.
Shiga nan nan.
Ka dai je ɗaki.
Ki daina ɗaga murya, wannan abu mai sauƙi. Kai ya ce ko faɗa za.
Subhanallah. Subhanallah. Masha Allah, alhamdulillah yaya. To kaga yanzu yadda aka yi, an yi addu'a, an yi aiki lafiya lau, saboda haka sai abin ta huta. Saboda gajiya, ka san wayannan halittu suna da saurin gajiyar da mutum.
Tunda ka gama yaye ta.
Yi mishi munafikin banza, munafikin wofi.
La haula.
Yi mishi me na gaya?
Yaya, me faru?
Me duk abin da ya faru ai gashi na gani da ido.
Ruqiya aka
Kai mun shiru, munafukar banza, har da kin yi laƙos an tara miki gajiya ko?
Subhanallah.
Gida zaki.
Me ne maka ne, Alhaji?
Yaya, ya kamata ka fara.
Ka shiru, gida za ka yi, wallahi gida za ka yi.
Subhanallah, yaya.
Ba wani subhanallah.
Bye bye.
A bebe. Kin ji ni, kin ji shi.
Wai mai faru ne yaya? Ni fa turo na kai mata addu'a.
Wallahi kawai za ku koma.
Bebe.
Ya salam.
A'a, baby kuma ga baby babies. Eh dai babies.
Ya subhanallah, ya subhan yaya, ya kamata ka fahimce ni. Ni addu'a ne mata. Dan ga shi ya bada tofi nan na
Wai me ya faru ne? Ni ban gane. Wai
Tafi gida ko mai barka da can, tafi gida.
Yaya, lafiya kalau.
Ko ka wuce.
Yaya, daga addu'a ta ba.
Ni ba inda za ni ba na.
Yaya, yaya, kakka min haka yaya. Bai kamata ba yaya, wannan tsari bai kamata ba.
Wai tsakaninka da Allah da gaske kake? Bye bye.
Jan ba nukiya.
Yaya, ka ai haka. Bai kamata a yi haka ba yaya. Yaya, yaya, ya kamata a zo masa bayani. Kuma masa bayani wato ainihin rukiya da zai mata.
Ka Ya gama rukiya.
Amma bai fahimta ba.
Oh, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Dan waƙa ne, dan waƙa
Kuma ga carbi, ga gemu, ga wannan. Kai yau gashe, yau gashe shi.
Ban fahimta ba, Allah kuma masa bayani.
Bayani ga gashi ya yi bayani.
Ya ji amana. Subhanallah. La hawla wala quwwata
illa billah. Mai gida.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haka shekarun baya, gwamnatin baya da ta wuce. Da kalmar shahada aka yaudar mutane.
Dan gaba da fatiya. Ai, yar gaba da. Ba gida. Ai, amarya ce. Ai haƙuri.
Amarya ba ta laifi.
Ai haƙuri. Ƙuruciya ce, Alhaji. Ƙuruciya ce, ka yi haƙuri.
Kaɗan suka gani. In dai da mu ne a gidan
Da su kaɗan suka gani. Wala ma duka tuku kala kala. Babu duka, babu zagi, ba cin mutunci, ba wulakanci.
Kafan da ya zo
Da makirci, da kisisina, da sharri. Da haka za su fice gida.
Malam, ka ji abin da yarinyar nan ta ɗauko ko? Likita ya ce ba ciki ba ne, cikin tsimma ne. Yan saboda Allah, idan mijinta ya ji labarin cewa cikin tsimma ne, saboda Allah da Annabi zai ji daɗi?
To ni ba wannan ne ya dame ni ba. Yadda aka ɓata mata sunanta shi ya fi damuna, nake so a warware wannan ɓatancin, ya zama na ta zama ba ɓatanci a kanta. Shi ya dame ni.
To yanzu me mafita?
Mafita, ita da likita suka zauna suka kulla wannan kullele ne, su koma su warware ita da likita, su je su yi wa Alhaji bayani.
To ai ba da Alhaji suka yi wannan maganar ba, ko suka haɗa baki da likita. Da shi da ita suka haɗa baki da likita. Ni ina nan ina zaune ba ɗoɗara kenan ko? Ina ta faman tanadin yaushe za a haihu. Shi kenan sai dai a haifar mun tsimma kenan?
To wa za a yi wa bayani abubuwa su warware, ba Alhaji ba? Shi za a yi wa bayani. A je a yi wa Alhaji bayani na gaskiya cewa wannan fa ƙarya ne.
Yanzu malam, idan Alhaji ya saki in ya ji wannan labarin.
Kin ga idan wannan abun aka warware shi komai ya wuce, gobe ma ya ba ta takarda. Gobe ma ya ba ta takardarta. Wannan ita ce dai ni matsala ta ga.
To kin ji? Kuma kin ji?
Gobe ma ya ba ta takardarta.
Duk abin da ba ki gaskiya ba, gwara ka fito fili ka gaya wa mijinka ka ce ai ga abin da yake. Amma gashi na kin yi cikin tsumma. Kun je kun haɗa baki da likita. An auna, an ga cikin tsumma, wato da ciki ya girma kenan, ni ina jiran haihuwa ne, tanadin kayan haihuwa. Shi kenan na yi tanadin banza kenan ko?
Wato Allah gafarta malam, ni da abubuwan da ma suka daure min kai, wato rashin ilimi ne yake damun abokin nan na, shi sa duk wannan kwama calar ta yawa.
Lado, jahili komai ma zai iya zama, komai zai iya hargitsewa jahilci. Masu hikima ne ba suka ce jahili ya kusa ya zama kafiri.
Wa iyazu billahi. Amma mata huɗu, in ka san ba za ka iya shugabancin nan ba kamar yadda Allah ya faɗa, Haƙura da dai ko ba ka Allah ya ce ba.
Ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam ranar alkiyama an ba ku kiwo, sai an tambaye ku abin da aka ba ku kiwo, har matanka. Ɗaya bayan ɗaya har matanka.
Inna lillahi wa inna
Amma mutumin nan sai tabga tabga ya tara mata. To.
Malam, wace shawara ya kamata a ba mutum?
Ya ilahi. Abin da za a yi, a gaya masa ya je ya koyi ya yi ilimin addini.
Eh. Kana ga karatun malam zai wadatar masa kuwa?
Lado, mutum ya tara kuɗi, me kuma kake nema?
Eh, haka ne. Sai ya san yadda zai sarrafa dukiya kuma.
To jahilci ya yawa, ta za ta sarrafu?
Gaskiya ne. Zan same shi, zan kuma abin nan ɗinsa. Allah saka da alheri.
Abin da za a yi kenan.
Allah ya saka da
In ba haka ba matan.
Alo. Ta rasu? Yanzu? Ba matsala, ku rubuta ga nan. Hajiya, ina jinki.
Likita, karatun da kai bai amfana maka komai ba. Kuma duk likitoci ba haka suke ba. Amma kai wani irin likita ne.
Allah, abin da nake so in tambaye ki shine, an baki yarda da ilimina da karatuna ba a matsayina na doctor, ya aka yi ka shiga cikin ofis ɗina? Ilimina da karatuna ya bani wannan matsayin kuma ya buɗe min wannan ofis ɗin. Da kika shigo kika zauna a cikinsa, da kika kina gaggawa min irin wannan.
To bari ka ji.
Ina jinki.
In gaya maka. Ka bincika fayil ɗinka ka gani. Za ka ga Rabi.
Rabi, wace ce Rabi?
Rabi, ka duba cikin fayil ɗinka mana. Za ka ganta kowace ce.
Okay, ga wani kin san, I'm sorry fa, ina da mutane da yawa, shi sai kika ga ban abin nan ba, amma ga wata Rabi Alhaji Sallu ko?
To Rabi Sallau ɗin nake gaya maka. Ta zo kun haɗa baki da kai da ita. Ba ta da ciki. Ka ce tana da ciki. Kuma a matsayinka na likita, ai ciki ɗan dima ne. Dan girma yake yi. Wata rana zai iya zama ƙwarya. To amma ba ciki ne da ita ba.
Je dakata. Dan Allah dan Annabi, kika ji wannan labarin. Saboda wannan magana da kike faɗin mun, ban expecting ɗin shi a bakin ki. Ina kika ji shi?
Ƙwarai da gaske, Rabi'a ta ce ni na haife ta. Kuma dole ne in san ko menene. Kuma yanzu maganar da nake gaya maka, Alhaji Sallau ya sake ta. Don haka kai ba za ka iya zuwa ka je ka aure ta ba.
To, abin da nake so ki sani shine hakan da ya faru. Ita zo ta same ni kuma ta bani kuɗi masu yawa don in mata haka, kuma ba ita kaɗai ba ne, su biyu ne. Akan suna da matsala a gidansu su samu zaman lafiya da mijinsu. Yasa na aikata haka, kuma aikata hakan da na yi fa a bisa alƙawari ne ni da ita, ba wanda ya sani daga ni sai ita sai Allah. Amma Allah ya ji wannan magana daga bakin ki ce.
Tunda ba za ka aure ta ba, yanzu abin da nake so da kai, ka je ka samu Alhaji Sallau ka je ka gaya masa duk yadda kuka yi kai da Rabi. Idan kuma ba haka ba, zan gaya duniya, kowa iji.
Dakata, yanzu abu ɗaya zan miki, zan samu Alhaji Sallu in gaya mai, amma ina so a yanka in ji wani abu a cikin alat sai in yi abin da ke ma haka ake yi da Allah jiya.
Ni zan baka kuɗin? Ni zan baka kuɗi haka likitoci suke?
To na gode, zan ɗauki mataki.
Da sake.
Zan ɗauki mataki, ba wani abu.
Da sake.
Shikenan, shikenan, no problem.
Ba duk likita ba ne yake wannan abun ba. Na gaya maka wannan magana.
Zan kira shi, zan kira shi, zan gaya mai, ba matsala. Ba matsala.
Wannan aikin ka bai zama aikin komai ban gaya maka. Gwara ma ka haƙura da wannan aikin wallahi ka je ka dinga kasa.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Manya ne a gidan nan? Ya garin can?
Lafiya ƙalau. Ya gida, ya faɗa?
Ya A yanzu alhamdulillah an ɗan samu sauƙin damban tunda kishiyoyina suna da ciki.
A hasakiya?
A'a, amaran nan biyu da aka kawo munafukai algunguma ɗin nan suna da ciki, 'yan iska suna da ciki.
Au amaran?
Eh.
Ba dai ba ciki ne.
Eh? Ba me?
Mun haɗu da su a asibiti.
Aha.
Saboda babban likitan mu ya bani wannan sirri.
Anya ba wasa kike mun ba.
Cikin ƙarya ne, cikin tsammani.
Ƙawata, ashe duk wannan cikin nan da ake, ashe da munafunci ne ake mana gidan nan.
Ba gaskiya.
To wallahi wallahi asiri ya tono. Wallahi wallahi sai na yi masifa da bala'i a gidan, sai na tona musu asiri. Ai ina nan ina shirya musu. Kin ga ƙanin mijina? To da shi ne da kishiya ta maza ke buka haɗa baki. Za mu haɗa musu wani abin da ba za su taɓa mantawa da ita ba. Ke da ki tsaya ki jira result. Bari dai ke, ashe duk wannan munafuncin da ake cikin ƙarya ne da munafunci ake mana a gidan nan.
Ashe har yanzu abin na kuma yana nan.
Ai asiri ya tonu wallahi tallahi, ke kin burge ni ƙawata, ina son irin ki dinga zuwa gidan.
Ashe ni ba na so na ɓoye miki abubuwa ne, shi yasa duk abin da na sani yake zuwa in faɗa.
Ah.
Ko ba haka ba, ai zaman mutunci ne ya kawo haka.
Na gode ƙawata, ban san irin kalmar da zan iya amfani da ita in miki godiya wallahi. Dan wannan kin faranta min raina wallahi tallahi, an dinga rashin mutunci a gidan nan kenan, sai na tona asiri.
Allah ki saurara wa kowace.
Kai kai kai. An fa sha kuɗi a kayan nan.
Gaskiya.
Ke ni ba ban tambaye ki ba. Wai ko ina ustaz?
Eh, ustaz ai yana hanyar gida yanzu. Ya bar ma littattafansa a gidan nan.
Amma bai iya wakilci.
Kaɗan suka gani ke.
Kin san ma me yake ban haushi da ustaz? Wai ya subhanallah in ya makare murya ba?
Kamar zai yi amai.
Sai ki ga te sanyi te sanyi ƙasa. Ya subhanallah, alhamdulillah, wa iyadu billah, a'udhu billah. Wannan badala ce. Badala ai suna ɓata mana tarbiyyar yara. Wallahi tarbiyyar yara bayan abin da suke shukawa a ban ƙasa a ɓoye. Allah in aka ce za a tona, kare ma ba zai ci ba.
Wallahi ba zai ci ba.
Wa ba mutum sai kalle kalle ya su wa'annan badala suke yi, wa'annan suna ɓata mana tarbiyyar yara mu ƙanana. To shi larabci za ka yi sai ka waƙe makogoro.
Haka Allah ya halicci larabawa fara murya.
Gulma ce ma irin ta mutanen mu, wai kwaikwayon larabci ake. Ya labarin duniya. Mutum ne da an yi wa jarab.
Tuni.
Kai asiri ya tuni, na ji daɗi.
Ke sauran ma ita wannan munafuka, ai ita wannan ƙaramar ƙwaruwa ce.
Alkadarinta ne ita ne. Wallahi, ai duk abin da ba za ka gina shi cikin alheri ba, to ƙarshen sa ko baya yin kyau.
Wallahi ba zai taɓa.
Baya kyau. Saboda haka nan suka same mu, nan kowace za ta yi waje ta bar mu. Insha Allah ni da ke mutuka raba a gidan nan.
Wallahi.
Mutuniya ta kenan. A'a, Hajjaji Makkatu na Allah ya bar min ke duniya ta. Ke ke ke. Yawwa, zo na zo na zo na.
Kom.
Zo na.
Munafuka.
An aure alhaji mai kuɗi. Ba a san daɗi ba sai da aka zo gidan miji.
Wallahi.
Jibe ta. To yadda asirin waccan ito ni ko wallahi na kina nan tafi. Ke ma sai kin fita kin bar gidan nan da kafafunki.
Gaya mata in bata sani ba ne. In dai da mu zaki, to yarinya wallahi baki ma shirya ba.
Ai mu kishi da irin bai dai uwala da in da ta iya zuwa ta kishi da mu. Amma in dai ba uwala ba. Ke dai kin yi kaɗan ke kishi da irin
Ita ce sa'ar mu, amma ke da sauranki har yanzu yarinya. Jita.
Allah sai ya tona asirinki gidan nan sai kin bar shi. Get out! Tafi ki ba mu guri.
Dan Allah ka wuce mu gani.
Zan ga abin da ya gani a nan ba alhaji. Wallahi kwashe kwashe irin na alhaji.
Kamar dai in take ta.
Wa! Ki da kiwa. Ba ki sani ba. Wannan kika ce zaki dake ta ko? Wallahi tallahi sai ki janyo kanki. Ya ga ki ƙyale ta. A haka da tubbu da kisisi na da sharri. Da makirci irin namu sai ta fita ta bar cikin gidan ba duka ba zagi. Wai wai na duka.
Maganar da muka yi da Alhaji. Mun je an samu likitansa ya gaya masa cewa na ciki da aka yi abin nan dama ciki ne gaskiya ba na gaskiya ba, na ƙarya ne.
Mata? Mata? Alƙur'ani ne fa ya ce inna kaida hunna azimun. Kaidinsu makircinsu babba ne. Kuma daga nan ma kuma za ku gane wani abu. Za ku gane waccan matsalar da ta faru ta ɗan uwansa makirci ne Bita da ƙulli ne, ƙulle-ƙulle ne irin na mata.
Kuma an yaka ne wajen neman gindin zama a gurin shi Alhaji.
Dan a so su?
Eh.
To ai sai biyayya mana. Innal muhibba liman yuhibba muta'a.
To, kaga dai.
Duk wanda yake so a so shi yayi biyayya, ita kenan ka'ida in ji wani mawaƙi.
Haka ne.
Gaskiya ne.
Allah gaba ta malam, magana kuma ta biyu, mun zo ne dama ta yarinya da kamar aka abin nan a ɗan ba ta haƙuri mun koma da ita.
Ba komai. Ba komai, za ta koma. Sai dai ka ba shi shawara ya dawo da wancan ɗan uwan nasa. Ba komai, za ta koma.
Mun gode.
Ba komai. Allah ya sauka lafiya.
Yana son ta sosai.
Ba komai.
Eh, ta shiga sosai.
Ba komai.
Wato amma an yi mala da wato ai ka san dai gaskiya, ka san an ci da ni.
Ƙwarai kuwa.
To shi yasa na dawo sai na fawwala wa Ubangiji komai. Dama niyya na sai an haɗu a kotun koli gani ga su a gaban Ubangiji inda babu alkali, inda babu lauya, babu shaida. Nan Allah zai min sakayya.
To ka san tunda an ma kuskure kuma an gano an maka kuskuren nan sai kai haƙuri. Kamar ba malami ba. A duk wanda aka zalunta aka ce ya haƙuri to ya haƙura.
Gaskiya ne, amma dai ka san an zalunce ni.
Zahiri an zalunce ka ustaz. Mutumin nan ya gano komai cewar ya gano sharri ne. Da haka duk an daidaita da kowa an yafe wa juna, sai aka mu je kai ma ga ka gashi ku haɗu kai da shi ku sulhunta kanku. Dan uwanka ne.
Allah da ban kirta ka ba, na haƙura, amma ba dan kai aka tura min ba, da kowa ya zo gaban nan ba zan saurare shi ba.
Gaskiya ne.
Ba zan saurare shi ba. To saboda haka ka ce masa na yafe, amma ni ina nan.
A'a, idan muka koma can in kuka haɗu kai da shi za ku daidaita.
In koma ina?
Ka yi haƙuri.
Wa birni?
Yi mana.
Mallado. Ai, shar masa da iyalinsa.
Ko ina na Allah ai yana nan.
Gaskiya ne.
Akwai a birni akwai a ƙauye, don haka ka koma ku sasanta junanku, ka yi haƙuri.
To.
Yawwa.
Ban ƙi taka ba.
Yawwa.
Amma zan yi shawara da magabata.
Yanzu in aka je aka yi bayan sallah aka shirya duk abin da ake.
Masha Allah, masha Allah.
Alhaji, duk wannan rabar da ka sha amma ka fito kana goge gumi.
Kai wayannan matsalar matar ni ba jin yesu nan nake ba wallahi.
Eh, ka share.
Ba jin ta nake ba.
In ba kai da cin mata ba sai hankali.
Gaskiya ne ka share gumi. To.
Wai ka kula ne?
Ai ƙure ta na yi.
A haka?
Yi.
Ai ni ba ji ta ba.
To me yasa?
Kai ka ji ta?
Ai ni yaya baka ji ina ce balarage ba, balarage wata saboda asalin ainihin mura.
Ina ni na ji ta, na ji ta, ina ka san a bakin wuta nake haka har Allah Allah nake a fakin.
Ai kai dole ka ci zafinta.
To gidan ne kaga yadda gida mata sun koyi sai azabar masifa.
Sai dai Allah.
Ai bala yana buƙatar addu'a.
Gwamnati, gwamnati.
Kiyaye.
Masha Allah. Wato yaya ainihin wato gida yayi.
A komai ya ji a gida.
Eh, gida yayi.
Gida yayi ko?
Wannan gida kiwo za ɗan haya zaka sa ne yaya?
Balele.
Yaya wato ainihin wannan suna Balele ka san an hana shi tintini ka fi kowa sani.
Za ka karɓi balelan menene?
A'a Bala tsaya an tsaya a matsayinka. Eh, masha Allah, tsaya a matsayinka.
Wannan gida da ka gani. Ka ɗebo iyalinka ka dawo ciki kai na gina wai.
Allahu akbar, Allahu akbar yaya. Allahu akbar yaya.
Zare mihi, zare mihi.
Kai kai kai.
Allahu akbar.
Zare mihi ya cike ni.
Allahu akbar yaya.
Me ka kwaɗa masa?
Hannu ne.
Me ya caka min zaka ce?
Bala.
Caka caka masa.
Da Allah sai amin godiya.
Wai ƙirjin ka ne gogwa?
A ƙirji ne da hannu ai ta Larabawa.
Ai ba ni ai ka san da bambanci.
Masha Allah, masha Allah.
Da wanda ya ci tufa da wanda ya ci yalo ai da bambanci.
Wannan gida ya yaya.
A?
Bala amin godiya.
A kai da Allah wannan kukan munafunci ne. Kawai kai godiya mana kawai. Me na kuka?
Ma gode wa Allah.
Ha?
Bala mutumin da yake a to ainihin gidan haya ake uzura masa.
Sai za ka yi a ghetto da Kana ghetto.
Ya je mallaki tashi ta kashi. Masha Allah ya ko da ku banni a nan.
A iyalin naka kuma fa.
A'a ko gaya musu to.
Kai da Allah talaka bai iya samu abu arziki ba don Allah mu je.
Masha Allah.
A Balele sai an wadata ka da abinci. Dan na je rungume nan da kai hakikan da akwai yunwa a jikinka.
Ya ji ma ciwo ko? To ka yi haƙuri. Ba zai kuma ba.
Haƙarƙarin nan naka gaba ɗaya a nan ɗina na
Ai ya rungume ka na ƙarshe kenan ba zai sake ba. Ai ka runguma ƙarshe wallahi ba za ka sake rungumarsa ba. Wallahi ba za mu ƙara barin ka ba.
Balele.
Ya sunan na an hana shi.
Ka sassauta kanka wannan motsi-motsin da kake yi. Ba sai ka yi motsa baki ba, a zuciya ma kai ta astaghfirullah, astaghfirullah, ba sai ka motsa bakinka ba.
Wato asali
Ba haka ake gane na Allah ba.
Ainihin ka san yaya ainihin sunna a zahiri ake amfani da shi.
To ai kai taka ba ta zahirin bace.
Saboda gemu.
Ko rabin kamu bai kai ba.
Balele, mu je mu Na me kukan ku?
Mu je.
Balele.
Kai kawai.
Baya za ka koma dan ni yesu nan ban ji ta ba.
Yaya, ai mai kuɗi a ainihin baya aka san shi.
Yo kuma Allah baya za ka koma. Kai kuma ka kula min yesi. In ji zan ji ta. Ko ba zan ji ta ba.
Tunda dai an yi haka wato ainihin ba musu.
Kuma ya ci zafin ma mota.
Ba musu a yaya, bismillah, bismillah.
Shiga gaba, shiga gaba.
Shiga gaba, shiga gaba yaya. Bismillah, bismillah. Tafaddal, tafaddal. Masha Allah, masha Allah, masha Allah. Masha Allah, masha Allah. Masha Allah.
Shi kenan yanzu hankali ya kwanta. Yanzu daman ka ga mace an fiye fitsara a gida. Ana ta tada hankali, ana wai, ana tada jijiyar wuya, ana wai. Ina abin yake? Duk dai akan abu ɗaya ake ta wannan masifa, ake ta bala'i. To yanzu ga nan kowa an kasa an bai kowa.
Sai haƙuri.
Kowa ya samu.
A daina tone-tone, tuna baya ai ba daɗi. Kowa tuna bara bai ji daɗin ba.
Tunanin mutum da yan ana can ɗakin yanzu haka wannan yana je na hakilo na in yi zo wanda sharar bacci abin da ya ta kowace ga ina yan nuna ta nuna ba na sharar bacci.
Gaskiya ne. To yanzu dai mun gode Allah da kowa Allah ya bata rabanta Alhaji, kuma mun gode maka kai ma da kai wannan hakilo har Allah ya tabbatar da
Allah wannan kuma ai Allah za a yi wa godiya kawai.
Alhamdulillah. Kuma yan uwa yanzu ai kun ga babu kishi.
Duk wanda ya tashi
Kuma
yanzu mun daina kishi saboda mun riga kanmu ya Komai a yafi juna da Allah.
Na ga alama ai. Kuma duk
Allah ya baki haƙuri, kin ji ke ma Allah ya baki haƙuri, ke ma Allah ya wuce Mu zama uwa ɗaya uba ɗaya.
Duk wacce ta fara haihuwa. Duk wacce ta fara haihuwa. Za a ga fati. A sai dai yawwa sai dai a sai dai juyi ne.
Mai gida ni ne
Wata Da haura yaushe wata 3, wata 4 da rabi za a fara ihu.
da saura. Kowace ta samu.
Ai ku gama yatsunar ku duk ƙaryar da kuka yi baya ba gashi ba an gama ƙarya kuma an dawo gaskiya.
Allah dai bar mu tare Alhaji.
Nan ta wannan ta riƙa kwarara amai. Muna muku tsiya ai duk ƙarya ce.
To ai ba komai, duk ya wuce, a gafarci juna, a yi a huci juna, a nemi juna gafara.
Na ga wata za ta haifi ƙato sa masa Hassan.
Hassan? A'a wallahi a'a
In mace ce kuma sa Amira.
Ni Ami anya to wacce ya ka sa mata gwamma an ta haihu. Koko?
To ni a sa mun Amira.
To a sa maki Iro, Iro za a sa na.
A'a, Amira.
Allah a sa mata Iro.
Ni duniya za a sa.
Ai Iro in banda ke kina jin sunan Ibrahim babban suna ne.
Ai sa nace Iro za a sa.
Ai da an ba ta ba zan sa Iro. Ba zan sa Iro ba.
Kai ya gaje shi? Kai ya gaje shi.
Ko kai ma cikin ne da kai ne?
A'a yo kuma. Kuma. Slender baby. Slender baby. Slender baby. A'a. Shopping complex. Fine. Shopping complex. Lugbe Town. Oh, Yawi. The local government. To, shi kenan dai. Sai me?
Kamar yadda kuka sani, abokina Malam Jabiru ya kamu da wannan cuta ta maita, shi ya sa muka yanke masa wannan hukunci. Za mu yi haka ne domin mu tsabtace al'ummarmu.
Ga irin ta nan sun gama shikar sun mika 'yar tsabar. Tabbas abin da babbai hango yaro ko ya hau dutsen dala ba zai hango shi ba.
Zan tafi, zan yi shahada irin wacce masoya suka saba yi a cikin tarihi. Kuma ke ce sanadi.
Sabuwar tafiya mai saisaita zuciya. Sabuwar Sangaya.
Jimrau, babu abin da za ka aikata ya wanke wannan aibun da ke tattare da kai a gidan duniyan nan, domin aurenka da Jimmala sai dai a aljanna.
Sabuwar Sangaya.
Kabugawa Production storms with a unique concept that has never, ever hit your screens before.
Sabuwar Sangaya.
Mai dindimi wannan ƙarfe kowarsa ba shi ba zama mazaje. Ba san gaya so za mu da sakar ku kasa hanyar kasuwa. Tuta ta san kana da muke da hannu. Iye sirri na raina domin ka ya bayyano. Iye so ruwa na sha bashi da kurkunu. Iye yanayin gida Indosa mai rikon bunu. Indosa ka saka ni ban fito.
Duk wanda ya ɗanɗani mutuwa har ka sabbo zai da ko?
Bai kamata ka tafi da Jummala ko ina a wannan yanayin ba, domin kowane lokaci za ka iya zamantowa abincinta. Wannan ai mutuwa ce mai daɗi ai, kuma abin alfahari a ce masoyiya ta cinye masoyinta.
Ya zama wajibi a kawo ta domin ita ma a gama da ita.
Everybody is everybody's enemy. No one dares trust a wife, child, or friend. Nowhere to run, nowhere to hide, nowhere to take refuge. A Mukhtar Young Boy film, produced by Usman Muazu, story and screenplay by Nasir S. Gwangwazo, and directed by the eloquent director, Aminu Saira.
Jummala, na miki umarni da ki ci naman jikina idan har za ki iya ci gaba da rayuwa.
Kana tunanin zan iya ɗaura harshe na a kanka?
Ki ci naman masoyinki. Na tabbata za ki fi jin ɗanɗanonsa fiye da na kowa.
Ni ba mutum ba ce. Ka dubi girman Allah ka tafi ka ƙyale.
Sabuwar Sangaya.